Na farko dai, shi wannan soja da shi da makamantansu, muna musu addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya daɗa ƙarfafansu, kuma muna fatan samun irin waɗannan sojoji da 'yan sanda da immigration da customs da sauran DSS da sauransu, musulmi waɗanda suke da kishin addini kuma suna tunanin halal ɗinsu da haram ɗinsu a cikin aikinsu. Wannan shine corruption da ake faɗa ko a Turanci ko a boko ko a gwamnatance, ba ma wai a wajen Allah ba, a gwamnati ma haram ne kuɗin ai. Bribery, wato cin hanci da rashawa, wanda ba wata gwamnati da aka yi face sai ta yi ƙoƙari ta ta magana, ko da ba ta aiki, sai ta yi ta magana akan rashin halaccin cin hanci da rashawa. So abun mamaki ƙwarai, injiniya, a ce wannan, ko da ke yayi imani ya faɗa ce ashe kuɗi ake tarawa haka da yawa, 100,000 kaza, wajen 600,000, 1,000,000 ma wasu ne. To masha Allah, waɗannan su ne masu tatse bayan Allah kenan, masu shiga da fita. To saƙo ya ishe muku yan uwa, mu muna alfahari da samuwarku a cikin aikin soja ko ɗan sanda ko immigration ko ma whatsoever. Samuwarku a cikin wannan sana'a abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, amma wallahi duk mutumin da ya zo ya shiga wannan sana'a bai ƙoƙari ya ci halal ba, zai lalata rayuwarsa, kuma kuɗin haram ba za su taɓa maka amfani ba, ba za su yi maka albarka ba. Wannan kuɗi da ake karɓa kuɗi ne na haram. Kuɗin da kuke karɓa a bakin boda ko a checkpoint ko a duk inda kuke zuwa, mutane suna ɗaukan kuɗi suna baku, kuna karɓa, kuna tarawa kanku, masifa ne wallahi. Kuma inni lakum nasihun amin, ne muku nasiha tare da aminci. Dalilai na akan haka shine duk wanda aka tura shi wannan guri yana da albashinsa. Ba wani soja, ba wani ɗan sandan da bai da albashi, yana da albashi, ana biyan ka. Duk abin da aka ɗora ka ana biyan ka, ana ɗaukan nauyinka, sai ka je kuma kana karɓan wani abu bayan wannan, ya zama haram. Kuma manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi: "Kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi." Duk tsoka, duk naman da ya ginu da haram, wuta ce tafi cancanta ta cinye wannan ainihin nama ɗin. Don haka da soja da ɗan sanda da immigration da custom da koma waye da kuke tsare hanya, ana ɗaukan kuɗi ana baku wannan kuɗi wadda ba gwamnati ce ta ce a biya kuɗin ba. Yawwa, inda gwamnati ce ta ce a biya kuɗin da doka da oda, to ɗan ƙasa dole ya biya, ko dai haraji ne ko wani abu. Amma wannan in an zo ba kuma a ɓoye kuke karɓa, kun san ba kuɗi ne na halal ba, kuma ba kowace mota take baku ba. Idan manya sun zo ba kwa cewa a baku, don kuna jin tsoron kar ku je a baku aikin ku ku tafi da shi. So kaga wannan akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma ita haram illarta, duk wanda yake cin haram ko addu'a yayi Allah baya karɓa. Kuma duk wanda yake cin haram alƙawari ne in ya mutu sai ya shiga cikin wuta. Don haka muna yi muku nasiha a duk inda kuke, da ku da shugabanninku waɗanda suke ci a haɗa musu wannan kuɗi, wallahi tallahi kuna cin haram ne, ba daidai ba ne. Kuma yanzu wannan yana cikin abin da ke damun mu a ƙasar nan, cin hanci da rashawa. Duk wanda zai zo ka je a biya kuɗin ƙa'ida na gwamnati, kuma a zo ana karɓan kuɗin haram, in baka bayar ba a wulaƙanta ka, ku ci mutuncin masu mutunci, ku tozarta waɗanda bai kamata a tozarta su ba, ku wulaƙanta waɗanda Allah ya ɗaukaka darajar su saboda ba su ba ku wani abu. Wannan ba daidai ba ne, kuma muna fatan hukuma za ta sa ido akan wannan. Kuma duk wanda aka ce ba da wannan kuɗi, in bai bayar ba bai fa yi laifi ba. In ya ga zai iya kuɓuta ya ƙi ya bayar ba tare da an wulaƙanta shi ba, kar ya bayar. Kuma duk wani jami'in tsaro da ya wulaƙanta wani saboda bai ba da wannan kuɗin ba, to wallahi tallahi sai Allah ya bi masa hakkinsa. Kuma muna kira ga hukumomi da shugabannin waɗannan ma'aikatu waɗanda suke tura ƙananan ma'aikata suna karɓa musu kuɗi a bakin titi, suna karɓan kuɗi a hannun direbobi, suna karɓan kuɗi a hannun mutane. Wallahi ku ji tsoron Allah, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku, kuma Allah bai zai bari ba. Ku yi haƙuri, fatawa ce, dole mu faɗi gaskiya ko da daɗi ko babu daɗi a kai. Muna cutuwa ƙwarai a Najeriya akan wannan harkar cin hanci da rashawa. Abubuwa sun lalace, mutane sun lalace, ba abin da suke so illa su ci haram.
Ba abin da haram za ta yi maka in banda ta jefa ka cikin baƙin ciki da tashin hankali da damuwa a nan duniya da kuma lahira. Muna fatan Allah kiyaye mu, Allah kare mu. Amma duk kuɗin da gwamnati ce ta ce a bayar, za ka biya ko a banki. Yanzu kamar Road Safety suna kama mutum su ce biya tara, wannan halal ne. Kaga ba aljihun wani ɗan ƙasa ka kai ba, aljihun gwamnati ne, a baka da receipt da komai cewa ka biya. Amma duk kuɗin da zaka ba wani ma'aikaci ya karɓa ya soke aljihunsa, cin hanci ne, haram ne. Sannan shi wanda aka sa ya bayar ɗin, to ba yanda zai yi, in baka bayar ba su ɓata ma lokaci. In kai ka ɗauka ka bayar, ba haramun kai ba, zalunta ka aka yi, kuma tilasta maka aka yi, kuma Allah sai ya baka hakkinka. Shi wanda ya ci ɗin shi ne ainihin wato ya ci haram. Kamar yanzu aiki ne ai malam, ka je ka yi interview, ka cancanta, masu karatu irin naku ake so, ka yi komai, ka ci jarabawa, amma wallahi sai a zo a ce da kai ko ka ba da miliyan kaza ko in baka bayar ba ba za ka samu ba. To sai kaga cewa in baka ba su ba za ka samu ba, sai ka je ka ba su, kai Allah isa, kuma insha Allah ta'ala Allah zai biya ka aikinka. A lokacin su suka ci hanci, kai baka ba da cin hanci da rashawa ba, dan hakkinka ne, ka cancanta. Abin da ake nufi da cin hanci da rashawa, ka bayar da wani kuɗi a baka abin da baka cancance shi ba. Kaga wannan ya zama laifi. Allah kare mu, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu daga ƙasar waje ya turo ta, ya ce suna zaune a US, ya ce to amma suna shan wahala wajen mallakar takardar da zama ɗan can. Ya ce suna da hanyoyi guda uku da suke bi wajen karɓa, to yake tambaya wai a duba mai wace ce tafi sauƙi ko halaccinta. Ya ce hanya ta farko da suke yi shine su auri 'yar can, watan baturiya kenan. In suka auri 'yar can suka haihu da ita, to sun zama 'yan Turai. Na biyu kuma ya ce ko dai ya yi alaƙa da wata 'yar can ɗin ya haihu da ita ba tare da aure ba. Sannan na uku ya ce su samu wanda suke musulmai, wanda suke da aure, idan an yi ciki sai su je a yi rijistar ɗan nan a matsayin ɗan mutum ne. So idan an haihu, ɗan zai ci gaba da amfani da sunan mutumin wanda ya biya kuɗin, zai biya iyayen ɗan da aka haifa kenan, zai biya su kuɗi. Ya ce ya kai sefa ya kai dai wajen miliyan 10, miliyan 20 kuɗin Najeriya da suke biya. Daga baya yaron bayan ya shekara 18 sai ya je ya canza suna. Shine ke tambaya halaccin haka.
Duka waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba su halatta ba in banda na farko. Na farko ya halatta ka aure ta, ka aure 'yar can ɗin. Eh, ka aure 'yar can ɗin don ka je ka samu takardar, shine fi sauƙi. Eh, shine fi sauƙi. Amma duk waɗannan hanyoyin da ku bi haramtattun hanyoyi ne, akwai ƙarya a ciki, kuma akwai ainihin wato faɗin abin da yake ba daidai ba. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa sun rabu da mijinta, to amma wai sun ci gaba da yin alaƙa ta aure har ya kai yanzu tana da cikin shi wata 8. Shine wai take tambaya wai mai hukuncin hakan abin da suke aikata.
Kai ma zan maka gyara, za ka ce alaƙar aure, alaƙar banza dai.
Eh, a yadda ta faɗi irin alaƙar masu
alaƙar banza dai. Ma'ana sun rabu kuma sun ci gaba da yin alaƙa, zina ne, kuma wannan ɗa ba halattaccen ɗa ba ne ba. Kuma muna kira ga zawarawa ku ji tsoron Allah, dan ana yawan kawo fatawowi da ainihin wato tambayoyi akan irin wannan tsiyataku da shigantaka da wasu daga cikin zawarawa suke. Sai mace ta rabu da mijinta, bayan sun rabu kuma ya zo ya rinka ɗaukanta a mota yana kai ta guest house yana kwanciya da ita. Wallahi shame on you, in ji bature. Kunya, kun kunyata, kun wulaƙanta, kuma wallahi Allah bai zai bar ku ba. Mazinaci baya albarka, mazinaciya ba ta albarka. Wallahi kuna cikin fushin Allah, kuma Allah ya yi wadare da irin wannan rayuwa da kuke yi. Haka ake irin wannan ɗabi'a. Wasu kuma su je su sha maganin da zai hana su ɗauki cikin, ba za ma ka fahimta sun yi abun ba. Da haka wannan ɗa haramtaccen ɗa ne, alaƙar ki da shi haramtacciyar alaƙa ne. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron mutuwarki da haɗuwanki da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Da a ce akwai hukunci na shari'a, da ya kamata a zazzabge su da tsumagu. Masu aure ne ma kashe ku ya kamata a yi. Wannan shine hukuncin mazinaci mai aure, kisa. Gawawwaki ne ku kuke yawo a bakin titi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ba aure ne, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100 mara aure. Amma duk wanda yake mai aure ne in yayi zina, hukuncinsa a kashe shi.
Duk laifin da shari'a ta kai har za a ce a kashe mutum, to wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Allah kare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinta, amaryar jami'a take yi. Ta ce wallahi kullum a wajen amarya yake cin abincin rana. Ta ce yanzu to amarya ta tafi wankan jego gida, to kwata-kwata baya dawowa gidan sai 11. Ta ce don Allah a bata shawara me kamata ta yi.
To amma injiniya, ya kamata a bayani, ko dai ita din ma'aikaciya ce ba ta zama a gida?
A zaune take a gida.
To wannan zalunci ne a ce kai Allah sauke maza dai. Wato lamarin maza a wannan zamani, wallahi ku ji tsoron Allah. Maza ku ji tsoron Allah, masu mata biyu, masu mata uku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye amanar Allah. Yanzu daidai ne mutum ya waye kullum a ɗakin wata zai je ci abincin rana, ita kuma wannan ta zama gwanjo, ta zama tsumma. To yanzu gashi ba ta nan, ta tafi wanka, kuma kai ka zo baka zuwa ka ci abinci a ɗakin wacce ɗin. Ya zalunce ki hajiya, ya shiga hakkinki, ya cuce ki. Sai dai ki masa addu'a Allah shirya da shi, Allah gane da shi. Kuma muna kiran maza waɗanda suke aure ɗaya ko biyu, ya kamata su yi adalci. Duk wanda ya yi aure bai adalci ba, wannan auren sai ya zama dalilin kai shi wutar jahannama. Yawwa, duk wanda yake da mata sama da ɗaya, famala ila ihdahunna a hadisi, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin matan nan, to zai tashi ranar tashin alkiyama ɓangaren jikinsa guda yana jan ƙasa, ya zama skeleton, kafin ya shiga kuma Allah ya taimai azaba a cikin gidansa na wuta. Allah kiyaye mu da kiyayewarsa, Allah ya tsare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa suna zaune da mijinta, sai ya nemi kuɗi kusan miliyan 1 don kasuwanci, sai ta bashi. To yanzu abin da ake magana wai ba kuɗin ba kasuwancin. Shine take tambaya wai ya halatta ta nemi saki saboda ya cutar da ita sosai, kuma yanzu ba ta da hali.
Lokacin da zaki bashi kuɗin, me yasa baki rubutu takarda kike fatawa ba? Ai matsalar ku kenan ai. Da zaki zo, namijin wannan zamani ya nemi miliyan 1 a wajenki, wataƙila ma soyayya ta ɗauke ta ta bashi kyauta, ba a sani ba, ta zo ta ce a biya ta kuɗinta. Idan kyauta kika bashi babu komai, ba sai kin kashe aurenki ba. Idan kuma a matsayin bashi ne kika bashi, to ya kamata a yi rubutu, dan akwai bashi tsakanin miji da mata. Ba inda shari'a ta ce wai mace ba za ta iya ba mijinta bashi ba, ko ba zai iya cin bashinta ba, ko ta ci bashinsa ba. Za a iya yin wannan. To yanzu gashi babu kuɗin, kuma gashi akwai auren. Bana baki shawara ki kashe aurenki akan miliyan 1, dan auren naki ya fi ƙarfin miliyan 1. Mutuncin auren da ladan auren ya fi ƙarfin miliyan 1. Ki takura masa, ki matsanta masa ya biya ki kuɗinki ta hanyar ladabi da biyayya da girmamawa. Hakkinsa na miji na aure a bashi, hakkinsa na jagoranki ki bashi, ki girmama shi, ki masa duk abin da, amma in an zo kuma hakkinki na kuɗi kuma ki matsanta ya biya ki kuɗinki. Dan ba laifi ba ne idan mace miji ya ci kuɗinta ta nemi ya biya ta hakkinta, wannan ba laifi ba ne, ba a saba Allah ba, ba kuma kuskure akai ba. Ki ta matsanta masa sai kin karɓi kuɗinki. Inda hali, inda hanyar da zaki iya wabtaran kuɗinki, ki wabtari kuɗinki, aurenki iya nan daram daƙam, shi yafi alkhairi. Amma dan ya cinye miki miliyan 1 ki ce wai zaki kashe auren ki rabu da shi, bana baki shawara. Idan ma babu kuɗin ya cinye su ne, ai addu'a Allah ya kawo masa darar da ya samu wadata, kar ki bari ya ƙara aure sai ya biya ki kuɗinki. Dan ba ƙaramin aikin su ba ne, ana bin su bashin da ya samu kuɗin wallahi ka je ya ƙaro aure. Kaɗan daga aikin su kenan mazan wannan zamani. Allah shirye mu da mu da su gaba ɗaya. Da haka kar ki kashe aurenki akan miliyan 1, kar ki faɗa da shi, kawai ki bi hanyar da ta dace inda za a iya matse shi ya baki kuɗinki, aurenki kuma yana nan. Allah ya mana afuwa. Kuma amma in kin zo matse shi, in kika matse shi kiga zai matse har da auren naki, to gwanda ki ba hankali, saboda wallahi wani zai iya takura, zai iya sallamanta wallahi. Eh, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba namiji ne yake cewa iyayensa ne suke sanya aure wacce baya so, wai saboda yar uwarsa ce. To shine yake tambaya zai iya ce musu a'a?
To idan zai iya musu ladabi, ya gaya wa zuciyarsa, ya tilasta wa zuciyarsa ya aure ta, ya dawo ya so ta ɗin, tunda da in mutum baya son abu zai iya sa daga baya ya dawo yana son abun ai. In har za ka iya sa zuciyar taka ta Ka yi haƙuri ka aure ta don biyayya ga iyayenka, wannan abu ne mai kyau ƙwarai. Ka zama ɗan ƙwarai mai ladabi da biyayya, saboda an ce mu bi iyayenmu, mu kyautata musu, mu faranta musu, kada mu baƙanta musu rai, kada musu abin da ba daidai ba. Idan kuma kaga ba za ka iya ba, to da ka je ka aure ta ka zalunce ta, ka yi wa babanka biyayya ka aure ta, kuma ita wannan ka zalunce ta, to gwanda ka yi wa mahaifinka bayani cewa ba ka santa kuma ka ƙi aurenta. A nan gurin Allah bai zai kama ka da laifi ba cewa ka saba wa mahaifinka ya baka shawaran mata ka ƙi ka bi. Dan ba inda aka ce dole sai matar da babanka yake so ita zaka aura, ba inda aka ce dole sai matar da mahaifiyarka take so ita zaka aura. A'a, suna iya ba da shawara, shawara ku damun ba dole ba ne a bi. Da haka yana da kyau iyaye su gane cewa aure Qur'ani cewa fanki hu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ku auri abin da ya muku daɗi. Ma'ana shi wanda zai yi auren shi ne aka ba shi dama ya zaɓa abin da ya gaya masa, abin da ya kwanta masa a rai, irin matar da yake so, irin yarinyar da ya ga ta yi masa a tarbiyya, ta yi masa a ladabi, ta yi masa a sifa, ta yi masa a komai, to ita za ka aura. Wannan kai ɗin mai auren kai ne shari'a ta baka daman ka zaɓa, ba babanka ba, ba mahaifiyarka ko mai gidanka ba ko waye ba. Amma su ma an ba su dama su baka shawara, kamar yadda abokinka zai iya baka shawara, kamar yadda ƙaninka zai iya baka shawara. To wanda aka ce ya baka shawara kuma bai kamata ya tilasta maka in ya baka shawara ya ce dole sai ka bi ba. Gaskiya dan uwana, idan iyayenka suka matsanta maka auri wannan baiwar Allah, to ba su kyauta maka ba kuma ba su yi maka daidai ba. Amma in za ka iya musu biyayya, ka musu biyayya, ka aure ta, ka kula da ita, kakka shiga hakkinta, kakka mai da ita ta zama bola, to ka yi auren shine shawara kuma shine fatawar. Idan kuma kana ganin ko ka aure ta zaka zalunce ta, saboda injiniya idan mutum ya auri mace baya son ta, baya iya kulawa da ita gaskiya. Yawwa, mutum dole sai kaga ya tauye mata haƙƙi, ko ga ta ishe shi, ko ga ya kaurace mata, ko kuma duk abin da ta yi hauta da faɗa ya ta wulaƙanta ta. To gaskiya mutum in ya san zai wannan, to gwandama wato kar ma ije ya auren. Ka ba su haƙuri iyayenka, ka tura abokanansu ko ƴan uwansu ko malamansu ba su haƙuri, kar ka yi wannan auren, kada ka yi wannan auren. Dan ku tabbas idan ka auri yarinyar nan ka je ka cutar da ita, ka shiga hakkinta, to fa Allah bai zai ƙyale ka ba, Allah bai zai bari ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce ta biyu a wajen mijinta. To tun da ya auren, ta ce wajen Oktoba, ta ce 2022, kusan kenan shekara biyu, shekara ɗaya da wani abu yanzu. To baya iya gamsar da ita. Ta ce a gwaji biyar bai fi sau ɗaya ba sai ya ƙara aure. To bayan ya ƙara auren, waccan mata ita ma lafiya ƙalau, amma ita in dai girkinta ne aka zo baya iya gamsar da ita. Ta ce tana cutuwa, amma shi lafiyarsa ƙalau, duk inda ya je wajen sauran matan yana iya alaƙa aure da su. Shine take tambaya za ta iya tambayan saki, sannan kuma wai ita za ta riƙe yaran?
To irin wannan abun yana faruwa lokacin da aka ga miji ba iya gamsar da matarsa. Akwai abubuwa kamar haka. Na farko dai, wala Allah ba shi da lafiya. Bai da lafiya da yawa kuma yau daga cikin maza ba su da lafiya. Za ka gan su tim a titi a waje, ka ga mutum ya sha kwalliya gashi nan cikakken mutum a zahiri, amma kuma ba namiji ba ne a shimfiɗa. Ciwo ya kashe shi, zaƙi da maiƙo ya gama kashe shi, da larurorin zamani sun gama kashe shi. To kaga wannan mutumin bai halatta ya ƙara aure ba a wannan yanayi saboda bai da lafiya. Kuma yana cikin sharaɗin yin aure tsakanin ma'aurata dole su zama suna da lafiya dukansu. Sai dai in macen ta ga dama za ta yi auren sa haka bai da lafiya. To kin ga ke ya cutar da ke kuma ya cutar da amaryar da ya ƙaro din. Ba mamaki sauran matan ma burin burin yake musu. Jaraba ce kawai irin ta ɗan adam, babu lafiyar amma sai a ce sai an je an yi. Ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma ya gaji da ke ne gaskiya. Idan mutum ya gaji da riga sai ga ya daina sata, in ya gaji da motar sai ya daina hawan motar, idan ya gaji da abu sai ga ya watsar da shi ba mu'amala da shi. Ina jin tsoron ko dai mijinki ya gaji da ke, sababin gajiyar kuma da ke watakila ko dai ƙazantarki ko rashin ladabinki ko rashin kulawa da jikinki, ko kuma kullum abu ɗaya yake gani baya samun wani canji a tattare da ke. Duka waɗannan dalilai ne da suke sa namiji ya iya gajiya da mace. Da haka ina ja muku kunne ya ku iyayena mata, namiji sai da canji, namiji sai da caccanja al'amura, sai da logogi, sai da dabaru. Namijin zamani sai da kulawa da jiki, sai da kulawa da ainihin mu'amala ta auratayya. A yi ta bashi nishaɗi, Ta caccanja masa abubuwa yadda zai samu gamsuwa, to zai ɗan ɗaga miki ƙafa, ki ɗan daɗe kina shan ruwa kafin kuma ya je ɗebo miki wacce za ta zo ta yi ajalin aurenki. Musamman a irin wannan zamani, matan da ake aura marasa tsoron Allah, wasu ƙoƙari suke in sun shigo su yi ajalin auren uwar gida wacce take cikin gida. To in ba haka ba kuma, to akwai sihiri. In dai a iya ɗakin ki ne baya iya yi miki haka, to baya iya gamsar da ke, to ko sammu aka yi masa, to a nan gurin gaskiya bai halatta ki nemi saki ba a kai tsaye, tunda bai da sammu aka yi masa, sai a taimake shi ya nemi magani. Amma in ba wannan ba ne ba, kika ga ba za ki iya zama ba, za ki cutu, za ki iya neman saki, ba laifi ba ne. Kai ko sammun ma aka yi masa, kika ga ba za ki iya jurewa har ya warke ba, kina da yanci, babu tilas a cikin zaman aure kwata-kwata, ba wani dole. Da haka za ki iya neman takarda ya sauwaƙe miki in kin ga za ki iya shiga cikin halaka da taɓewa, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya ta gaba yake cewa wai ya kasance idan kwana ya haɗa shi da abokinsa sai ya je ya zira mai hannu a cikin wandonsa ya dinga mai wasa da gabansa ba tare da abokin ya sani ba. Wai shine yake tambaya shin yayi luwaɗi kenan? Sannan kuma yake cewa yayi nadama yanzu, wai sai ya je ya nemi yafiyar abokin nasa.
Sai ka tuba kawai ga Allah tun da ka riga ka yi. Shi wannan abokin wani irin mutum ne kamar jaki haka? Mutum yana kwance wani ya sa maka hannu a gabanka yana maka wasa da shi baka farka ba. Kai, ko dai shi ma din yana yi so a yi masa din, ko yana sane ko da yaddarsa. To alayi halin yanzu dai shi mai yin laifin ne yake tambaya, ba sai ka je ka gaya masa ba, watakila ma yana sane kake masa bai ma magana ba. Da yake ya ga kai ma mutumin banza ne, to shi ma sai zama mutumin banza ya goyi bayan ka kenan. Amma dai a lokacin da kake aikin ne ka zama mutumin banza, yanzu kan tun da ka tuba ka zama mutumin arziki, mutumin kirki. Yana maka murna ka tuba ka yi nadama, yana maka murna kuma yana maka fatan Allah ya karɓi tubanka. Kawai ba abin da za ka yi illa ka ce astaghfirullah, ka koma ka daina yi. Kuma irin wannan zina ce ai. Annabi ya ce wal yadu tazni wa zina hal batsh, kamar luwaɗin ne ai. Hannu ma yana yin zina. Menene zinar hannu? Shine ya rungumi abu ko ya kama. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai saurayinta ne ya taba mata mamanta wai ba tare da ta ankara ba. Shine take tambaya wai mai hukuncin, amma tana cikin damuwa, ta ce wallahi ta kasa samun, wai Allah zai hukunta ta, ta kasa samun kwanciyar hankali.
Wallahi wallahi ni dai ina ta faɗakarwa kullum, ina maimaitawa, musamman wa'azuka na mata da muke. Yan mata wallahi sai kun bi a hankali. Samarin wannan zamani akwai mayaudara, akwai marasa tsoron Allah, akwai wanda zai yi amfani da soyayyar da kike masa ya yaudare ke ci amananki. Kuma yanzu haka injiniya ba mamaki, wallahi nake gama iya sane, ba wai kuskure ba ne, yana sane sa hannu ya taba mata. Kina da imani gaskiya, Allah ƙara miki imani, ki istighfari ki tuba. Amma wannan saurayin akwai alamar tambaya a kansa. Kin ga yanzu ya zo taba miki ɗin nan, ba mamaki ko bayan ya aure ki in ya samu wata zai je taba mata. Duk saurayin da aka ga kafin a yi aure bai da kariya, bai da tsantseni, baya kiyayewa, to wannan yana da haɗari a cikin sha'aninsa. Ina baki shawara ki mai wa'azi, ki ja masa kunne, ki ce masa kar ya sake miki wannan, kuma ba za ki yarda da wannan ba. Kuma idan ya sake miki wannan za ku rabu da shi. Ki gaya masa ƙarar, kar ki ɓoye masa. Kuma kar wata yarinya budurwa ta aminta wani saurayi saboda yana neman ta da aure ya sa hannu ya taɓa ta, ballantana ya je taɓa mata wani private part ɗinta, ba daidai ba ne, akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ki nemi gafara Ubangiji, kin yi nadama alamar tuba ne, ki nemi Allah ya yafe miki. Amma ke ma ɗin ba mamaki da naki laifin. Kina ina bacci kike ya sa miki hannu ya taɓa? Ya kuka ya aka yi baki kautar da hannunsa ba? Ya aka yi baki nuna masa damuwarki da ɓacin ranki akan wannan ba? Wal iyazu billah. Haka aka yi min wata fatawa kwanan nan, wata yarinya irin wannan ta abin nan, saurayi ya zo ya yaudare ta, aka gama komai malam ana zuwa yana gaida iyayenta yana komai da komai. Wallahi malam sai da ta kai ga an saka ranar aure, an saka ranar aure ana jira, wata ran yaudare ta sai da ije ya kwanta da ita. Su 'yan matan wannan zamanin malam da yawa daga cikinsu suna da bala'in rauni. Shi yasa kullum ina faɗa kowane uba ya sa ido akan yarsa. Mu kiyaye yaran nan muke gani, wata wallahi da an ɗanɗana mata abun ta ji daɗi ci gaba take da yi. Allah shiryar da ku, Allah ganar da ku. Haka saurayin nan malam izo iya yaudare ta sai da ije i lalata da ita. Kuma lalatan ma malam sai da je har cikin gidansu ya lalata da ita.
Yanzu lalacewa ta kai ga malam, Allah ka tsare mu, mutum ya shigo har cikin gidanka ya zo ilalata maka yarka ya tafi. Babu wulakancin da ya wuce irin wannan. Saurayi ya zo har gidan budurwarsa ya yi zina da ita ya juya ya tafi. Mahallu shahid, bayan ya gama barnan nan da ita, kawai sai ya ce mata shi fa gaskiya ta yi haƙuri, ba zai iya aurenta ba, an samu matsala, ba zai iya aurenta ba. Ta sha kukanta ta gama, ta neme shi kuma ta rasa. To kaɗan daga cikin sharrin samarin wannan zamani, kaɗan daga cikin yaudaran maza da ku mata har yanzu ba ku hankalta ba, kuna rashin hankali, kuna shirme, kuna barin maza, kuna ba su dama suna lalata da ku. Daga baya sai ya gama lalata ki ya gudu ya tafi, ya je nemo wata ƙawarki kuma ya daɗa lalata ta. Allah shiryar ke kuma ki ƙara tuba, Allah ya fi miki, Allah ya miki afuwa, Allah ya shiryar da shi matashin saurayin naki.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ta zo kuskuren baki ne, tana tunanin sai take tunanin ta haɗiye ruwan, take ta kokwanto, amma dai tana tunanin ta zubar. To shine azumi take kuma shine take tambaya wai mai hukuncin azuminta.
Na farilla ko na nafila?
To ba ta yi bayani ba gaskiya. Ina ga na farilla ne.
Idan na farilla ne za ki rama guda ɗaya. Idan na nafila ne kuma kina sani kika yi, to dan mai nafila yana da daman ya karya azuminsa. In kuma akan kuskure ne dai sai an rama guda ɗaya kawai. Duk wanda ya kuskure a ya ainihin wato ya karya azumi zai abu. Amma in mantawa ta yi kuma ta sha, to wannan ba sai ta rama ba. Shi ma na farillan in mantawa ta yi ta sha, ku kula mantuwa, akwai mantuwa, mutum ya manta cewa yana azumi sai ya ɗauka sai ya sha. To wannan manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man nasiya fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Wanda imanta ya ci ko ya sha, kawai ya ci gaba da yin azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi, Allah ne ya shayar da shi, babu wata damuwa akan wannan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa sana'ar hatsi yake yi, so ya kasance yana siya sai ya ajiye, idan ya ɗaga sai ya saida. Shi ne ke tambaya ya halaccin haka.
Shi ɓoye hatsi, ɓoye abinci wanda aka hana shine wanda za a yi shi mai yawan gaske. Mutane da yawa sun muna na fahimta akan wannan mai yawan gaske. Hadisin da yake magana akan ɓoye abinci ko rashin halacci shine mai yawa, wanda idan mutum ya je ya saya hatsin garin zai girgiza kuma zai determining wato farashin ya ɗaukaka ya ƙaru, to wannan shine aka haramta. Amma dan yan buhuna da mutum ya saya ya ajiye, wannan babu laifi, bai da bambanci da rago da ka saya ramamme ka ta ciyar da shi kace bara ka sayar da shi ba sai yayi tsada ka siyar. Sannan kuma shi ma iya hatsi ne, iya abinci ne, abinda ba abinci ba ne kai tsaye. Yanzu kamar barkono, kaga ba za ka ce abinci ba ne kai tsaye, akwai ana abinda za a iya rayuwa babu shi. To wannan ko mutum ya ajiye shi kamar irin su riɗi, wannan ba matsala ba ne don mutum ya ajiye shi. Yawwa, so a kullum mutane su kula, ajiye abinci da aka haramta shine kamar manyan 'yan kasuwa wanda in suka je ƙauye guda za su iya siya abincin, ko gari guda za su iya siya abincin, wanda kuma dole ne in sun ɗebe shi a kasuwa farashinsa ya yi sama. Kamar yadda malaman economics suke faɗa, duk lokacin da aka samu demand, buƙata ta yawa, to za a samu scarcity. Scarcity shine ƙarancin abu. To idan sayan da mutum ya yi ya ajiye ya yi yawa ta yadda zai iya illata kasuwa, to wannan shine haram. Amma wanda zaka je ka siya ma a garin kuma ba san ka siya ba, ko ka ajiye ma a ƙauyen ku ba a san ka ajiye ba, wannan ba haramun ba ne. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan uwansa ne ya samu haɗarin mota, to har ya kai mutum biyu sun rasu, ya kashe mutum biyu kenan. Shine yake tambaya azumin da zai yi 60 zai yi ko guda 120?
Guda 120 zai yi. Guda 120 zai yi. Shine abin da ya fi inganci dai. Ni dai a cikin abin da na karanta na fi gamsuwa da shi, duk da akwai masu bayanai cewa idan kisa ne na ganganci ba na ganganci ba, na kuskure ne, zai iya yin azumin mutum ɗaya da sauransu. Wasu malaman suna ba da fatawa akan haka. To amma ni gaskiya ba na iya ba da fatawa akan wannan kai tsaye. Da ina ba da fatawa akai, To amma akwai abin da na karanta na gani cewa yadda malamai suke sa a yi bincike ma a ƙasashen da aka ci gaba, kafin ma a yadda cewa kisan ma na kuskure ne, sai an bincika motar ka lafiyar ta kalau. A lokacin da kake gudun nan kana bin ka'idar da gwamnati ta saka, ka'idar road safety, ka'idar yan masu kula da hanya, sannan baka gyangyaɗi a lokacin, sannan tayar motarka lafiyar ta kalau, motarka injin ta lafiya lau, sannan babu wata alama da aka nuna maka na cewa ga mutane nan a lokacin da za ka zo kai wannan haɗarin, ba alama ko wani bom ko wani alama na signboard da aka nuna. Dole sai an tabbatar da waɗannan abubuwan kafin a yadda ma kisan na kuskure ne. To yanzu wannan wa zai gaya maka wannan? Kawai mutum ce maka zai yayi kuskure ya kashe mutum. So ya kamata a kiyaye, duk wanda ya je kashe wani to akwai azumi fa akan shi. Wallahu ta'ala alam. Amma za mu ci gaba da karatu, za mu ci gaba da bincike insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ganar da mu. Su akwai azumi 120 akan ka, sai a je a yi ta fama. Allah ya maka afuwa, Allah ya mana afuwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa bai tun da ta yi aure da mijinta ya kai ta aka mata allurar planning na wata 3. To ta ce yanzu allurar ta ƙare, wata 2 kenan ba ta yi al'ada ba. Sannan duk sanda ta ce masa za ta sha maganin da al'adar tata za ta zo, sai sun yi faɗa da shi. Shine take cewa ya halatta ta sha ba ta sani ba, ko ta bi umarninsa hakan?
To ai injiniya, watakila tunda ba ta yi al'ada ba, watakila an samu rabo ne ai.
Ai akwai planning, akwai allurar planning.
To ba ta ƙare ba?
Eh, ai al'ada ba ta zo ba.
Ok, ba ta yi al'ada ba.
Al'ada ba.
Oh, ma'ana har lokacin ta ya ƙare amma ba ta yi al'ada ba. To na farko kin ga da lokacin da zaki sha maganin ko allurar sai ki dan rubuto mana tambayar ai. Matsalar ku ba ku yin tambaya kafin ku aikata abu. Sai kun aikata kun samu matsala sai kuke dawowa. Duk wacce za ta yi planning ta je ta nemi shawarar likita a duba mata wanda ya dace da ita. Akwai wanda allura ne ya dace da ita, akwai wanda ƙwaya ne ya dace da ita, akwai wanda implant ake sawa, akwai wanda wane ne ake, ga sunan kala kala dai. Wannan kuma bayan malamin addinin musulunci ya ba da fatawa cewa ya halatta ki wannan planning ɗin. Duk macen da za ta yi planning ta ɗauki mijinta su je wajen malami na addinin musulunci su yi bayanin situation da yanayin da suke ciki, ko su kira shi a waya su ce malam muna so za mu yi tsarin iyali. Malamin zai tambaya ya ji da wani larura ne za ku yi wannan tsarin iyalin. Akwai larurori, akwai dalilai da suke sa a halatta a yi wannan tsarin iyalin. To amma idan ba a yi wannan ba sai aka zo aka faɗa matsala kuma, to kun ga mutum shi zai girbi abin da ya je shuka kenan. To abu na biyu, yanzu ta shekara nawa?
Wata Wata ta ƙara wajen yanzu watan ta 5 da auren kenan.
Uku. A to ai wannan ita ta jawo wa kanta gaskiya, kin yi kuskure. Asali ma kamar yadda na taɓa ji wani likita yana bayani, ai kwata-kwata ma ba a so ma mace ma, haɗari ne mace ma ta fara yin plan Daga yin aurenta.
daga auren.
Kar ki yadda wani ya soka miki allura daga sabon aurenki. Kar ki yadda wani ya baki wata ƙwaya wai kar a haihu. Kenan ke kawai an aure ki ne kawai don a ji daɗi da ke, ke me ribar ki a auren in baki haihu ba? Abinda mata da yawa ba sa ganewa, wallahi duk macen da ta yi aure ba ta haihu da wani ba, baki da riba a tattare da shi. Akwai ladan aure tabbas, amma zai zo ya hana ki haihuwar, ya zo wata kuma ta miƙe ƙafa ta tara 'ya'ya. In ya zo ya faɗi ya mutu kina kallo, sai dai su baki 1/8, shi ma ki je ki tarayya da ke da kishiyarki, babu wani abin da za ki samu. Kuma ɗanki shine gatan ki ai bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗan da zaki haifa shine wanda zai rufa miki asiri ya taimake ki bayan kulawar Allah da rufin asirin Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ku daina yadda mazajen ku suna sa ku kuna yin planning a dole dole ba tare da kun yi yarjejeniya ba. A ka'ida a shari'a ai namiji ma baya yin planning wa matarsa sai ta yadda. Ai ana yin azalo ai. Azalo shine mutum in yana saduwa da mace lokacin da zai inzali sai ya zare gabansa kar inzali a cikin jikin matarsa. Ina fata ana fahimta. To sai da izinin matar, sai in ta yadda a yi. To dan me yasa yanzu namiji da kansa zai je ɗauki mata ya sa ta surƙuma mata allura? Kuma in ban da rashin adalci ba da ƙarancin tsoron Allah ko jahilci ba, yanzu ya kamata yarinya budurwa daga aurenta ka je ka ɗirka mata allura? Ya cuce ki, ya gama da ke wallahi. Kuma ba mamaki in ba sa'a kika yi da gaske ba, ba lallai haihuwar ta zo miki ba wallahi. Allah kare. Ku je maza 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 ki tafi gurin likita, ba sai kin nemi shawararsa ba. Ko ya yadda ko bai yadda ba, buga kuɗin ki kawai ki tafi ki je ki nemi magani. Dan a neman magani ba sai an nemi izinin miji ba, ba zai bar ki ki mutu a haka ba.
Ko kuma ki zo ki faɗa cikin wani yanayi. Je ki nemi magani, Allah baki lafiya. In ya ce kin yi, ki ce eh, muna ta addu'a dai. Ki samu cikin ki, ki kula da shi, Allah sa miki albarka. Allah kare mu da karewarsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shawara yake nema, yana neman karatu ne a Madina ko Misra, amma yanzu ya haddace izu 30. Shine yake tambaya za su iya ɗaukan shi ko sai ya haddace izu 60?
Kowace makaranta tana da ka'idar ta wajen ɗaukan ɗalibai. Duk makarantun guda biyu, da ta Madina da ta Misra, ba wanda suka sa sharaɗin cewa ba za su ɗauki mutum ba sai haddace Ƙur'ani. Jami'ar Madina ana ɗaukan wanda bai iya tada baki ba ma. Yanzu ƙasashen Turawa da wasu ƙasashe a Afirka waɗanda suke ba su da ƙarfin musulunci, aƙalliyatul muslima, ba su damu da me ka karanta ba. Amma irin ƙasashe watakila kamar irin su Najeriya da su Nijar da waye da sauransu, Kamaru, za ga suna, Kamaru ma ba sa tsanantawa sosai, za ga suna so da a ɗan sami ɗan ilimi. Da haka wannan izu 30 da ka haddace ya ishe ka ka samu jami'an, Allah sa da rabonka. Amma ina ba da shawara, kowace makaranta tana da website ɗinta, akwai sharuɗa da ƙa'idoji da suke shimfiɗawa. Ka je ka duba sharaɗi da ƙa'ida, in ka cika insha Allah za a ɗauke ka. Ka bi da addu'a da roƙon Allah, ka sa iyayenka su yi ta maka addu'a, za ka samu dacewa. Amma lallai ka yi ƙoƙari, izu 30 ai ya kai, ko ina ne a duniya za a iya ɗaukan ka. Amma ina ba da shawara ka yi ƙoƙari ka kammala ya zama 60, ka zama alaramma kenan, babban mutum. Allah ya maka daraja. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba yake cewa don Allah wai daga shekara nawa ake raba wa yara mata da maza wajen shimfiɗa, a matsayin yaushe za a raba musu, wacce sai sun shekara nawa? Sannan kuma ya ce daga shekara nawa ne kuma ake raba musu ɗaki?
Shekara 10 ne. Idan za a umarce su da sallah, kamar yadda zo a hadisin ingantacce, muru auladakum bis salati li sab'in, ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna shekara 7, wa dribum alaiha li ashr, ku dake su idan ba su yi sallah ba a shekara 10, wa farriqu bainahum fil madaji', kuma ku raba tsakaninsu a shimfiɗa. An ce a raba shimfiɗa, za a yi raba ɗaki kenan ai. In an ce a raba shimfiɗa, to wancan shimfiɗarsa daban, wancan yana ɗaki daban, wannan yana ɗaki, ko suna ɗaki ɗaya a raba gadajensu. Amma in mata ne, in sun kai wannan shekarun, yarinyar cikin shekara 10 ta dan fara girma, a kai ta ɗakin ta daban, ɗakin maza daban. Kar a bar yarinya, dan za ga wata shekara 10 ta fara al'ada ai, wata shekara 10 kirjinta ya fara ɗaga, wata sha kaza ta fara girma. Da haka tun suna wannan shekaru 10 za ku raba. In kuma ma da wadata da yalwa, suna tashi kawai a raba tsakaninsu, in dai akwai yalwataccen wuri. Da zarar yaro an fara raba shimfiɗarsa da ya mace, to a raba tsakaninsu. Ba ma daidai ba ne a rinka barin suna kwanciya a ɗaki ɗaya, saboda fitintinu da kallace-kallace da suke yi da kuma abubuwan da kuke nuna musu da katun katun da kuke nuna musu suna gani, a nan suke koyan dukkan wata tsiya da za su je su aikata. Da ake ba hankali kuma ki yi taka tsantsan. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dan Allah akwai addu'ar da za ta dinga yi da za ta ƙara musu soyayya da zaman lafiya tsakanin su da mijinta?
Ina ki sallah da daddare, ki daga hannu ki ce Allah ya ƙara miki ƙaunar mijinki, Allah ya sa mijinki ya ƙaunace ki. Shine addu'a. Dama abin da ake nufi da addu'a, ka daga hannu ka ga Allah abin da ake so. Wannan fa ta ji daɗin aure. Eh, wannan ta ji daɗin aure, wannan ba ta da matsala. Ka duba tun da muka fara fata wannan malamin amsa tambaya ta fi 200 zuwa 300. Sai yau wata ta ce mana, ta ce wace addu'a za su yi su ƙara soyayya. To Allah ya sa sauran mata a danshinki. Allah taimaka. Eh, na'am.
Wannan take cewa sun samu saɓani da mijinta wajen wata 2 bai zo ba. So har mata kai yaransa, yaran da suka haifa sun biyo ta gidansa, amma duk da haka ya ƙi ya zo. Ta ce kuma idan ta yi istikara sai ta ji ƙaunarsa ta fita a ransa. Ƙaunar shi ta fita a ranta saboda wai zaluntarta da yake, shine take nema da Allah a bata shawara.
Ai dukkan wasu alamu na kurabu ma ai sun tabbata. Na farko, ba ci ba sha, har ma kin bar gidansa, ba ƙarya kika yi ba, ba kya samun ci ba kya samun sha, kin bar gidan shi. Kuma kin yi addu'a akan auren yayi ko kar yau, kina jin ba kya son sa, ba kya ƙaunarsa, shikenan sai ki nemi ya sauwaƙe miki idan kina ganin cewa kashe auren shine fi miki alkhairi. To amma ni ban ma san ya za a iya zauna rayuwar auren da ba ci ba sha ba. Ai zaman bai zai yi ba, dole ta haƙura kawai ta dawo gidajen iyayenta su ciyar da ita. In kuma za ki iya maleji, ki ciyar da kanki, ki shayar da kanki, ki nemi ɗan abin da za ki kula da kanki dan 'ya'yan naki ki kula da su, kar su tozarta, kar su wulaƙanta.
Shi ma wannan idan kin yi baki laifi ba kuma kin kyauta, Allah miki albarka. Amma dai inda za ki nemi ya sauwaƙe miki baki laifi ba, ki saba wa Allah ba. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma an sa ranar aurenta, an kawo kuɗi, amma an kawo kuɗi. To wai sai ta kasance take yawan mafarki akan mijin wanda za ta aura, saurayin nata yana cutar da ita. To shine in ta gaya wa mamanta sai ta ce shaiɗan ne. To shine dai take neman dan Allah a bata shawara, shaiɗan ɗin ne ko kuma dai da matsala?
To da farko dai idan dai ya zamanto mafarkin yana yawan maimaituwa, duk da cewa mafarkin ki ba gaskiya ba ne ba, amma wasu bayan Allah Allah yana nuna musu wani abun ko a mafarki sai kaga sun ga abun kafin ya faru. Wala Allah kina cikin mutanen da Allah yake nuna musu ko a mafarki su ga abun kafin ya faru. Tunda kina ta yawan mafarki akan wannan mutumin kuma har kin samu shakka a cikin lamarinsa, to gaskiya ina baki shawara ki dan jinkirta, kada a yi auren nan, a ci gaba da yin addu'a. Ko da iyayenki sun ce shedan ne, to ai ƙoƙari a kori shedan din. Ai shi shedan ana koransa ai. Sai a ƙoƙari ai ta addu'a, ai ta roƙon Allah. Idan kin daina, alhamdulillah ki aure shi. Idan kin ga baki daina ba, to ina jin kamar dai Allah yana dan nuna miki ne cewa akwai matsala a cikin wannan aure, sai ki ƙoƙari ki kiyaye kuma kada ki fada cikin matsala. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance wai tun kafin ta yi aure sai ta yi wasa da al'aurarta take samun gamsuwa. To yanzu ma ta yi auren, duk da haka ba ta samun gamsuwa sai ta yi wannan abin. Kusan shekarar ta 10 yanzu kenan da aure. Shine take cewa ya za ta yi?
To Allah ya yi miki wannan masifa, Allah ya yi miki wannan bala'i. Jama'a mu daga hannu mai mata addu'a wannan baiwar Allah. Ga ta na yau shekara 10 ba ta iya gamsuwa tun kafin ta yi aure, har bayan ta yi aure shekara 10 ba ta iya gamsuwa ta aure sai ta yi wasa da hannunta a cikin al'aurarta. Wannan iya shedanci kenan. Allah ya kare mu, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki. Kina aikata haram. Wannan shine nakihu yadihi da annabi ya faɗa cikin hadisi. Nakihu yadihi, mai auren hannunsa, mai sabulu kenan, mai yin amfani da hannunsa ya biya buƙata. Ko namiji haram ne yayi, mace ma kuma haramun ne ta yi. Ki sani kina cikin fushin Allah, sai ki haƙura da gamsuwar. Tunda jarababbiya ce ke, sai kin yi amfani da hannunki, sai ki gaya wa hannunki sabon Allah ne wannan abun, ki daina yi. Kuma ina tabbatar miki in kika yi dan Allah kika daina, Allah zai taimake ki, Allah kuma zai miki jagora. Allah ya yi miki wannan masifa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta samu matsala da 'yan uwanta kusan shekara 23 kenan, irin ba jituwa. To har ta kai ta yi hijira ma a yadda ta faɗa. To amma duk sanda ta zo ta kawo musu ziyara, idan ta koma gida sai ta yi kusan rashin lafiya wata 3. In ta sada zumunci kenan kamar take nufi. To shine take nema don Allah a bata shawara.
To na farko dai ƙauracewa ne bai kamata ba ki ƙaurace wa 'yan uwanki, duk da cewa baki gaya mana me sababin da yasa kika ƙaurace musu ba. To amma dai alamu yana nuna babu jituwa tsakaninku kuma akwai matsala. Abu na biyu, wannan abin da yake faruwa in kika kawo musu ziyara ta musulunci sai kin yi watanni kina jinya, to akwai alamun akwai sihiri, nau'i na sammu da sihiri a tsakaninku, sai ki dan daga kafa ki jira sai kin ga kin warke. In kin warke kin daina ji bayan addu'o'i sai ki ci gaba da yi. Amma shari'a ba za ta lazimta miki ki je ki ɗebo cuta ba. A'a, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kuma mutane sun kware da sammu da sihiri yanzu. Dan abu kaɗan zai shiga tsakaninku da wane ko da wance, sai a je a tafka sihiri, a je a tafka sammu, a jefa mutum cikin bala'i da masifa. Allah ya kare mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce wai takaddama ce ta barke tsakanin miji da mata, har ta kai da ta ci kwalarsa ta shaƙe shi sosai, ta ce wallahi sai ya sake ta. Shi kuma saboda ya kuɓuta daga wannan shaƙar da ta masa, ya ce ya sake ta ba don yana so ba. Shine ake tambaya wai mai hukuncin wannan sakin.
Idan tilasta masa ta yi, ya shaƙu ne, ya ji wuyansa za ta halakar da shi, ta gigitar da shi, to ya zama a wannan saki ne na dole, sakin bai ba. Don duk wanda aka tilasta masa ba a san sa ba, in dai ba alkali ba ne ba ya ga yana zalunci, to sakin bai yi ba. Da haka matarka tana nan lafiya kalau, tsoron kar ta halakar da kai ne. Yanzu akwai mutumin da ta so ya sake shi, ya sake ta, Mata malam, Allah shiryar da su ne. Wallahi wani lokacin halin su wato bai da kyau malam, Allah ya sauke. Da ta so ya sake ta malam, sai ta je ta danƙi gabansa, gabansa ta kama ta riƙe, ta ce ko ka bani takarda ko in hallakar da kai yau. To kaga irin wannan saki in yayi, ai ba saki ne na raɗin kansa ba, tilasta masa aka yi, sakin bai yi ba. Allah kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma yake cewa wai ita ya sake ta saki ɗaya, sai wata ran kuma abu ya shiga tsakaninsa sai ya ce mata ya sake ta saki uku. To wai yaya sakin kenan yanzu ana da
Saki ɗayan da ya yi mata yana nan saki ɗaya. Saki ɗayan da ya mata yana nan saki ɗaya. Bayan wani lokaci, bayan ya dawo da ita kenan, sai kuma ya sake cewa ya sake ta saki uku. To a yanzu tana da saki biyu a kanta, saura mata igiya ɗaya. Wannan saki uku da ya mata a lokaci guda, a shari'a ana ɗaukansa a matsayin saki ɗaya ne. Kamar yadda mun sha yin bayani a karatu, duk namijin da ya ce ya sake matarsa saki uku, saki 10, saki 100, saki 40, saki 50 a lokaci guda fi majalisin wahidin, a wurin zama ɗaya, to ana ɗaukansa a matsayin saki ɗaya ne. Ana ɗaukansa a matsayin saki ɗaya ne, kamar yadda wasu da yawa daga cikin malamai suka rinjayar da wannan fatawa ɗin. Duk da cewa akwai waɗanda suke ganin sakin da aka yi ya wuce saki ɗaya a lafazi guda ɗin ana iya ɗaukansa a lissafa shi, saboda Umar Allah ya masa rahama ya zartar da sama da saki ɗaya a matsayin haka ɗin, bai mai da shi saki ɗaya ba. Amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Sayyidina Abubakar, saki uku saki ɗaya ne. Hada shekarun biyu ma na farkon mulkin Sayyidina Umar, saki uku a matsayin saki ɗaya ne. To daga baya ne Umar radiyallahu anhu ya ga mutane suna ta wasa da saki, ya ga suna wasa da saki, shine ya ce to duk wanda ya saki matarsa sama da saki ɗaya to ta saku. So a nan malamai suka ce wannan saddu zari'a ne, to kafa ne ta barna. To amma dai zance da yawa daga cikin malamai suka rinjayar, idan mutum yawa matarsa saki uku a lokaci guda, to ana ɗaukansa a matsayin saki ɗaya ne, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wallahi tana cikin matsananciyar damuwa, bata san yadda za ta yi ba ma, bata san yadda za ta yi bayanin damuwar da take ciki ba. Dan Allah a sata addu'a, sannan kuma wace addu'a za ta dinga yi?
La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil karim. Wannan shine addu'a da aka rawaito idan mutum yana cikin baƙin ciki da damuwa ya ta yi. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Sannan ki yawaita karatun Alqur'ani, ki yawaita yin sadaka, kuma ki yawaita sallah da daddare. Insha Allah Allah zai yaye miki. Allah ka yaye mana damuwar da take damun mu, Allah ka yaye mana, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa ta kasance mai aikata sabo ko da yaushe, ba ta jin daɗin abin da take aikatawa, amma wai ko ta yi alkawari ta daina sai ta sake dawowa tana aikata wannan saɓon. Yanzu komai baya yi mata daidai, duk abubuwan ta sun rikirkice, ba sa tafiya daidai, rayuwarta babu daɗi. Shine take cewa dan Allah a bata shawara mai kamata.
To idan kina da rabo za ki daina, in kina da rabon samun rahamar Allah za ki daina. Idan kuma kin ga baki daina ba, ki yi laifi ki koma, ki laifi ki koma, wannan ya nuna baki da rabo ne. Wataƙila in ba sa'a ba za ki mutu akan wannan masifar. Allah ya yi miki abin ki kuka ne, ki zubar da hawaye. Kuma abin da ke faɗa komai ya lalace, ai tukuna ma ai duk wanda ya rungumi saban Allah yake ta ai ba zai ga daidai a rayuwarsa ba. Wannan alƙawari ne, duk wanda ya rungumi saban Allah, ya rungumi barna, ya rungumi ta'adi yake yi akai akai, zunubi, laifi, to ba yanda za a iya ga mai kyau, ba zai ga mai daɗi ba. Ba za ki taɓa jin daɗin rayuwarki ba. Da haka ki takura wa kanki ki daina aikata wannan abun. Kuma ina jin tsoron ko kin faɗa cikin mutanen da Allah yake riƙe su da laifinsu da zunubinsu har su zo su mutu akan wannan abun. Allah kada ya azurta ki, ko in ce kada Allah ya jefa ki da cikin wannan masifa da zaki zo ki mutu akan laifi. Allah kiyaye mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai dan Allah akwai bambanci tsakanin sallar fitowar rana da walha, ko kuma dukansu abu ɗaya ne? Dan Allah ya suke a mata bayani.
Akwai bambanci. Wannan sunanta salatu shuruq, salatu ash-shuruq, wancan kuma salatu duha.
A Larabci akwai bambanci, a Hausa ma akwai bambanci. Salatu shuruq, sallar fitar rana, ita ce sallar da mutumin ya zauna a wurin ibada, ya yi ta zikiri, ya ta ambaton Allah tabaraka ta'ala dare da rana, ya ta kiran Allah sai da rana ta fito yana cikin masallaci. Shuruk kenan. Sai sallah raka'a biyu. Annabi ya ce yana da sallar yana ladan hajji da umra cikakku. Wannan salatu shuruk kenan. To akwai kuma salatu duha, shine sallar walha. Shi kuma salatu duha, kamar da Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad rahimahullah, yace salatul awabin hina tarmidul fisal. Salatul awabin, sallar masu komawa zuwa ga Allah kenan, lokacin da 'ya'yan maruƙa in sun taka ƙasan yashi sukan ji zafi, suna ɗan ɗaɗɗaga kafofinsu. Shine lokacin da rana ta ɗan fara zafi, kamar ka ce irin ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 ko 11, shine lokacin sallar walha. Da haka akwai bambanci tsakanin salatu shuruq da salatu ad-duha. Allah ya azurta mu da yi. Salatu shuruq raka'a biyu ne kadai, salatu duha daga raka'a biyu, huɗu, takwas. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna zaune da kishiyarta, kishiyar ta mata sammu, abin har ya fito fili, mijin ya sallame ta. To bayan lokaci kuma sai ta ita wacce aka saka din ta lallaba mijin da ya dawo da ita. To bayan ta dawo din, abin nata ya ƙara lalacewa. Ita wacce take yin tambaya kenan, ita da mijin nata abin ya lalace, sai wata 6 bai zo gidanta ba, ya ce ya tsane ta ma. Shine take cewa dan Allah a taimaka mata da addu'ar da za ta dinga yi. Kuma ta ce gaskiya ita fa so take ta kashe auren nan, a dai ba ta shawara. Sannan kuma wai suka je wajen wani malami, shine ya ba da hayaƙi, shine take tambaya wai ya halatta ta yi amfani da shi. Sannan kuma tambayar ta ta ƙarshe take cewa ya halatta ita ma ta yi wa kishiyarta ta muguwar addu'a, saboda gaskiya ta cutar da ita sosai.
To Allah sauke. Wannan kam dama haka yake a ciki a gidajen mata, sharri da sihiri da sammu. Malam, mata sun lalace, bokaye ne kawai suke cin kuɗin su kawai. Ba za su kai sadaka masallaci ba, ba za su gina masallaci ba, za su yi aikin Allah ba, amma abin mamaki bokaye za su ci kuɗin su. Allah ya sauke wannan bala'i, Allah ya sauke wannan masifa. A wannan baiwa Allah an cutar da ita, kuma mai mata addu'a Allah kuɓutar da ita. Ya Allah ka kare ta, Allah ka kuɓutar da ita. Ya Allah, wannan yar uwarmu da ta rubuta takarda an yi mata sammu, an yi mata sihiri a gidanta na aure, Ubangiji Allah ka karya wannan sammu, Allah ka karya wannan sammu. Albarkacin al'umma da suke sauraron mu, albarkacin al'umma da za su ce amin. Ubangiji Allah ka karya wannan sammu, Allah ka batta ta zauna a cikin gidanta. Kada ka ba da dama ga mutumiyar banza wacce take mai sharri ta cutar da ita, ta zalunce ta. Abu na biyu, to sihirin da ya fito ya bayyana tun daga halin da kike fadawa ciki, ga mijin ma ya guje ki, ya ƙaurace miki, kuma ya ce ya tsane ki, baya son ki. Duk lokacin da ka ga ana irin zaman aure irin wannan, kuma mutum da kansa ya dawo da matarsa suna zaune babu sababi babu dalili, ya buɗe baki ya faɗi irin wannan abun, to an masa sammu, an juyar da tunaninsa, an juyar da hankalinsa. Me za ki yi? Sai ki yi abin da shari'a ta ce, ki karya sammu. A zaman da zan yi bayanin sai yadda ake karya sammu insha Allah tabaraka ta'ala. Ta tambaya cewa za ta iya samun ita ma abokiyarta? A'a, ba dai a nan ba. Ai to na ɗauka ku sammu muguwar addu'a. A'a, ki mata addu'a Allah shirya da ita. Ai ta miki mummuna abu ne, ke ma bai kamata ki mata mummuna abu ba. Ki mata addu'a Allah raba ki da sharrinta. Ki ce ya Ubangiji, idan ta turo mun, Allah ka mayar mata kanta, ya kare a kanta. Allah ka kare ni, Allah ka kare ni, ka kare ni da ni da 'ya'yana. Abin da ya tabbata a sunna yanda ake karya sammu, kuma sammun nan jama'a ana yi ko a kasuwa ma kana yi, kana kasuwanci wani ya ga kana samu sai maka sammu, abokinka ma zai maka sammu. A makarantu ma, a jami'a an ga kafi cin jarabawa, dan uwanka sai maka sammu. Makoci yana iya makocinsa sammu. Wannan yana faruwa, ba wani abu ne bako ba. Yanzu mutane sihiri ɗin nan, tsafi ɗin nan sun mai da shi kamar ruwan sha, abu ne mai sauƙi kawai a gurin. Sai mutum ya je gurin boka, malamin banza kenan, ya je kai masa kuɗin da bai kai ya kawo ba, ya sa a cutar da ɗan uwansa, a zalunce shi. Wannan ba daidai ba ne, haɗari ne. Abinda karya sammu da sammu a nushra, malamai sun yi bayani, bai kamata ba, laifi kan laifi kenan wanda ba daidai ba ne. Shine zance ne mafi inganci kar a yi din, shine zance mafi inganci kar a yi. Abinda shari'a ta zo ta yi bayani akan yadda ake karya sihiri shine abubuwa kamar haka. Na farko dai, mutum zai yi ƙoƙari ya gane inda aka binne sihirin in na binnewa ne, ya gane ina aka binne sihirin in na binnewa ne, a je a tone shi. Yawwa, a je a tone shi.
Ko a ƙone shi, ko a tsitsinka shi, a lalata shi. Wannan hanya ɗaya ne daga cikin hanyoyin binne sihiri, kuma yawa yawan sihiri binne shi ake yi. Kuma ana iya ɗaukan wani part na jikin mutum a je a yi masa wannan sammu ko a yi masa wannan sihiri da shi. Yana faruwa. Abu na biyu, akwai addu'o'i da Annabi ya karantar a je a yi, a samu ruwa wanda zai isa a yi wanka, sai a karanta waɗannan surori da ayoyi a ciki. Qul ya ayyuhal kafirun, Falaki da Nasi, qul huwallahu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, har zuwa ƙarshe, wasafati safa, har zuwa ayoyi kamar 10. Sannan da Ayatul Kursiyu da Suratul Baqara, alif lam mim zuwa Muflihun, da Amanar Rasulu. A cikin Bakara kawai akwai wuri guda huɗu ko uku. Alif lam mim zuwa Muflihun aya 5, Ayatul Kursiyu, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, da kuma Amanar Rasul, duk a cikin Bakara. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Wannan ma ayoyi ne da ake karanta su don karya sihiri ko lalata sihiri. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wala yuflihu sahirun. Ita ma aya ce da ake karantawa don karya ko lalata sihiri. Ga qul huwallahu, ga Falaki da Nasi, waɗannan duk a karanta su a cikin ruwa. Mutum yana karantawa, numfashinsa yana motsa ruwan. Idan mutum bai haddace ba, ya bawa wanda iya yadda da tsoron Allahnsa da takawarsa ya haddace i karanta masa. Ko mutum ya buɗe littafi yana karantawa, mutum ma zai iya da kanshi a gida. Sannan a nemi magarya, ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, ganyen magarya guda bakwai, sai a niƙa su baina hajarai ne, tsakanin duwatsu guda biyu, ko turmin ƙarfe ko turmin dutse. Wannan ƙwaya bakwai ɗin, falle falle ganye na magarya ƙwaya bakwai, su za a zuba a cikin wannan ruwa da a karanta wannan ayoyi da na ambata. Idan an yi wannan, to ya za a yi? Sai a je a yi wanka da shi. Za a iya sau ɗaya a rana, za a iya sau biyu a rana, za a iya sau uku a rana. Yanda ake wankan, ba ana wanka ne a ban ɗaki ba, ana wanka ne a cikin ɗaki. Mutum ya cire kaya, sai dai ya zauna daga shi sai tawul ko gajeren wando, yanda ba wanda yake ganin sai shafe jikinsa, kuma ya wanke kansa sau uku da shi, sannan ya kurɓa ya sha. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda zo a cikin hadisi, duk wanda aka yi mai sammo ko sihiri ya lazumci wannan, to wannan shine kandagarki da karya addu'ar karya sihiri. Suna bugawa kana bugawa, suna ji da tsafi kai kuma kana ji da ayoyin Allah. Don haka a je a riƙe wannan, zai amfani. Saboda ɗaliban ilimi da masu neman ƙarin bayani, akwai littafin nan mai kyau, littafin wani addu'a wa ruqa min alkitabi was sunna, yana da kyau. Wani koren littafi mai kama da Hisnul Muslim, da duka mai littafin mutum ɗaya ne yayi, Allah masa rahama. To a je a nemi wannan littafi, sai a je a karanta wannan addu'o'i, suna nan da yawa da waɗanda ma ba ambata ba, za su taimaka ƙwarai. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya kasance idan ana bin shi azumi, Ramadan ya ƙare, zai rama wannan azumin sannan ya sitta Shawwal. So sai ya kasance cuta ta kama shi, ana bin shi azumi guda biyu, ciwon siga, yayi yayi azumin nan, amma azumin nan ba zai yiwu ba. Har yanzu ana bin shi wannan azumin guda biyu, shine yake tambaya ya zai yi da su.
Ciyarwa zai yi. Duk wanda yake da ciwon da ba zai bar shi ya azumi ba, sai ya ciyar. Ma ja'ala alaikum fid dini min harajin millata abikum Ibrahim. Babu wani kunci a cikin wannan addini. Wanda duk ya ga ba zai iya azumi ba, yana da ciwon da zai hana shi azumi, ya je ya ciyar kawai. Fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah iya yadda za ku iya yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta kasance ita da mijinta sun buɗe Islamiyya, to ana karɓar kuɗi dai haka, har ta tara kuɗi sosai haka, sai ta bayar don a gina makaranta. Kawai sai malaman da mijinta suka rabe kuɗin. Da suka rabe kuɗin, makaranta ta watse. Shine aka ƙara tara kuɗi, sai ta daina ba su, take ba wa mijin nata, shi ma sai ya je ya ƙara aure.
Shine take cewa wallahi ita fa yanzu baya sauke hakkin aurenta, baya iya biya mata bukatunta da na yaranta.
Musamman ma tun da yana cin kuɗi kam.
Da ya ci kuɗi. Shine yanzu take tara kuɗin ita kaɗai ba ta bashi. Ta ce matsala in dai kaga matsala ta shiga tsakaninsu to kuɗi take so ya hana ta. Ta ce yanzu baya ɗaukan nauyin su, shinkafa kawai yake kawo musu, shinkafa kawai yake kawo musu, kuma tana da yara guda uku duk a jami'a suke. To yanzu tana so a gina mata makarantar ma, amma ta san in ta tada maganar matsala za a samu, shine take neman shawara don Allah.
To na farko in dai makarantar ta ne ita kaɗai ba laifi ta tare kuɗin ta ita kaɗai, in dai makarantar ta ce ita kaɗai. Amma idan haɗuwa suka yi bai halatta ta ci kuɗi ta tare kuɗi ta hana ɗaya ba, bai halatta ba. Da haka dole sai dai da shi, sai dai ta rinka cire kasanta ta bashi nashi. Idan kuma nata ne ita kaɗai to babu laifi, in malami ne shi ta rinka biyan sa babu laifi. Kuma yana da kyau ta gina makarantar, gaskiya abu ne mai kyau ta gina makaranta ta ci gaba da kula da 'ya'yanta. Ina ba da shawara ta ci gaba da zaman aurenta, kar ta kashe aurenta. Ai arzikin ta same shi ne ta dalilin auren, tunda ta faɗa da ita da mijin suka haɗu suka buɗe ainihin makaranta. So akan abun duniya kar su rabu. Tunda kin riƙe kuɗi ba sai kin kashe aure ba. Kuma me ya damuwar ki tunda baya iya ɗaukan nauyi, ba ke kina iya ɗauka ba, ba kin samu kuɗi ba. Kin samu kuɗi tunda kina makaranta, ki ciyar da 'ya'yanki, ki ci gaba da zaman aurenki. Da a ce ba ki da aure gwanda a ce kina da aure. To ta ce kuma wai duk lokacin da aka samu tashin hankali akan kuɗi ne, ki dan ware masa wani abu ki rinka bashi kawai. Ki ware masa wani abu ko a shekara ko a wata uku ko a wata biyu ko a wata ɗaiɗai. Tunda ana samu har kin samu kuɗin da zaki iya gina makaranta. Kar ki bar mijinki cikin kunci, kar ki bar shi cikin matsi. Kuma alamu yana nuna kamar matar ta fi miji ƙarfi, ta fi shi ƙarfi. To ki dan ware mai wani abu, ku ci gaba da zaman auren ku, kuma kina taimaka masa, kuma ki gina makarantarki, ki buɗe account ɗinki da ke da 'ya'yanki, ki rabu da shi ko su gine tari kar ki sa shi, dan zai iya miki illa. Allah ya shiryar da mu, Allah gane da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta da abu ya shiga tsakaninta sai ya ce ya kore ta, sai ya ce ya kore ta ta tafi gida. To har dai ya mata saki biyu dai akan hakan. To shine yanzu korar ƙarshen da ya ce ta tafi gida, sai ta tafi wani gari mai nisa. Shine ya ce in dai wannan garin ta tafi wallahi shi da ita har abada. Shine take tambaya ya matsayin auren su yake, kuma can ɗin ta tafi, ya rantse ya rantse in dai ta tafi.
Babu damuwa. Na farko dai shi ya kore ki, shi ya ce ki tafi. Bai ce miki ga inda za ki je ba, da ban sani ba ko ya ce mata ga inda yake so ta je.
A ina aka kore mutum kuma?
To na farko dai daman koran mace ba daidai ba ne, gwanda ka mai da ita gidansu da kanka. In ba za ka yi ta ba ka gaya wa iyayenta ka ce na ce wance ta dawo, ba ran kawo ta ba amma na ce ta dawo. Wataƙila ta yi wani laifin da za a iya sallamanta. Na biyu kenan. To kuma ya rantse ya ce in har wannan gari mai nisa kika tafi ba shi ba ke. Shi ma nan ba saki ba ne, ba saki ba ne, barazana ce irin ta maza kawai. Sai ki haƙuri ki dawo inda yake so ɗin. Ya kore ki, namiji mai cikakken mulki kenan. Ka duba ya yi kora kuma sai inda yake so za a je. Kuma kar ka manta ba baya ba da ci baya ba da sha. Duk wanda ya kori matarsa a gidansa galiban wallahi baya raka ta da abinci. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku. In dai ka kori matarka ka ce tashi ki fita, ba cewa kai na sake ki ba, to akwai cinta da shanta da larurar asibitinta da komai nata a kanka. Kuma ke ma ki sani in ya kore ki ce tashi ki fita, to fa akwai auren ki a kan shi, bai halatta ki fita unguwa ba sai da izinin sa, bai halatta ki je ko ina ba sai da izinin shi. To amma duk an karya, yanzu zai kore ta babu ci babu sha. Ita ma kuma idan ta tafi za ta tafi yawonta inda ta ga dama ba tare da ta nemi izininsa ba, ba abin da ya dame ta, ba ta neman izininsa, ba ta ainihin wato ba ni sunan shi tuntuɓar shi. To a nan gurin idan Allah ya dawo da ke, to sai a zauna da shi a ce kana nufin dai ka sake ta, ko ki ce da shi kana nufin aure na babu ka sake ni, to ba ni shaida. Sai ya baki shaida, ya baki takarda, sai ya tabbatar da wannan sake. Amma in ba haka ba auren ki yana nan bai mutu ba, ko da ya ce ba ke ba shi. Ku riƙe ya ku mata, duk waɗannan kalmomi idan miji ya faɗa wa mace ba mutuwar aure ba ne, ba ruwana da ke ba mutuwar aure ba ne, ba saki ba ne, tashi ki bar gidan nan ba saki ba ne, ba ni ba ke har abada ba saki ba ne ba. Wataƙila ba ki ba shi har abada yana nufin ta wani abu ne, wani ɓangare. Ni ke ba matata ba ce, Shi ma ba saki ba ne ba. Allah wadaran zama da ke, shi ma nan ba saki ba ne. Ni ko me zan yi da ke? In na zauna da ke na zauna da banza, ba saki ba ne ba. Duk wani lafazi da namiji zai iya faɗa na barazana, tashi ki tafi, kar ki sake dawowa gidan nan, tattara kayan ki ki bar gidan nan, shi ma ba saki ba ne. Yaushe ne ne saki? Idan ya ce shi wane wane ya sake matarsa wance rana kaza, ya yi amfani da kalmar at-talaqu, kalmar saki, to wannan shine ta sako. Haka malaman fiqh suka faɗa, Allah ya musu rahama. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai mai hukuncin alwala da safa? Ita ta ga an zo kawai bai sai ta ga an shafa safan nan, an shafa mata ruwa. Shin hakan ya halatta ne wai?
To yar uwa, ki je makaranta, ki je makaranta, ba kya zuwa karatu, amma kin yi ƙoƙari yanzu ma tambayar da kike makaranta ne. Ana iya yin alwala da safa, mutum ya alwalarsa cikakkiya, idan ya gama sai kuma ya ainihin wato saka safarsa, alwala next alwala da zai ta azhar ko la'asar inda asuba yayi, to sai ya alwala akan safarsa, sai shafa safan kawai, ba sai ya cire safar ba. Da haka wanda kika ga suna yin haka, to sun yi alwala sun ɗora safar, sai kuma next alwala da za su sake ba sai sun cire safa ba. Ya halatta mace ta yi haka, ya halatta namiji ya yi haka, wannan ba laifi ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah wace addu'a za ta dinga yi wa 'ya'yanta? Mijinta ya kasance yana da wata mummunan mu'amala kuma ba ta so yaran su yi gadansa, shine take tambaya wace addu'a za ta dinga musu.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح لنا آباءنا وأمهاتنا وأولادنا. Duka waɗannan addu'o'i. Ko kuma ki ta sallah da daddare kina roƙon Allah, ya Allah ka sa ‘ya'yana ka su gaji ubansu, ya Allah ka sa ‘ya'yana ka su gaji ubansu. Kina yi kina ba da sadaka. Tabbas akwai mazajen da ana zama da su, amma wallahi matan ba sa so ‘ya'yan su gaji halin uban. Allah shirya da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wallahi ita ma mijinta ne harka yake da mata, yana mu'amala da mata har sun fi guda 8, kuma ta ce ya fi ƙarfinta, duk yadda ta yi da shi wallahi ba ta iya hana shi. Shine take tambaya wace addu'a za ta yi Allah ya cire mata, ya cire masa wai wannan matan a ransu, shi ita ma Allah, shi ma Allah ya cire masa su a ransu.
Ki ta azumi, kina sallah, kina sadaka, kina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana da tasiri wajen gyara abokin zama ko wajen yin nasara akan duk wani mutum. Duk abin da mutum yake nema ya tashi da daddare ya gaya wa Allah. Duk abin da mutum yake nema ya azumi na nafila ya gaya wa Allah. Duk abin da kike buƙata, ko fanɗarin miji ko abokiyar zama ko kishiya, sata azumin nafila Litinin da Alhamis, zaki sha mamaki. Na tausaya miki wannan baiwar Allah, mijinki yana neman matan banza kuma ya fi ƙarfinki. Kaga malam ta faɗi gaskiya. Yanzu kaga wannan wallahi ba mamaki uwarta ta mutu, ubanta ya mutu, in ma ta kashe auren ba inda za ta. Kuma malam wato babu tasku da baƙin ciki a ce mace tana zaune da miji yana shan giya ko yana shan ƙwaya ko yana neman mata, babu damuwa da ta wuce irin wannan abu. Mai mata addu'a Allah Ubangiji ya yi mata, ya Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita. Amma kar ki kashe auren nan, ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da dangana, kuma za mu ci gaba da yi miki addu'a Allah Ubangiji ya yaye miki.
Wannan take tambaya take cewa wai idan mace za ta yi wankan tsarki dole sai ta tsefa kanta ko da kitson mai barin ruwa ne ya shiga?
Akwai saɓanin malamai ne akai, wasu sun tafi akan lalle sai ta tsefe kanta. Lalle akwai malaman da suka ce in dai za ta yi wankan janaba sai ta kwance gashin gabaki ɗayansa, akwai wannan ƙaulin. Ƙauli na biyu suka ce in dai ruwa ya ratsa gabaki ɗaya, in dai ruwa kin tabbatar zai shiga cikin gashin zai taɓa kanki gaba ɗaya, to wannan ba laifi, za ki iya yin haka. Da haka duk wanda kika ɗauka daidai ne, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun yi aure da mijinta watanta ɗaya sai ya tafi karatu wata ƙasa. Ya tafi, sai bayan da ya dawo kuma sai suka yi wata 6. To shine yanzu wai zai sake komawa, ita kuma wallahi ba za ta iya jurewa ba. Shine kuma ta ce ya ce duk yadda za ta yi ta yi.
Shine ta ce kuma ita a bata shawara, ba ta son ta shiga hakkin aurenta gaskiya, ba za ta iya kuma haƙura ba.
To ai ba wani rantsa-rantsa, ba wani magana wallahi. Shi aure daman na ra'ayi ne fa. Duk macen da ta je ta auri miji mai yawo ko mai tafiya karatu, ai ta san mai ta aura. Kamar yadda na sha faɗa injiniya, su matsalan waɗannan yan uwan namu mata, su fa ba za in zuwa su aikata abu ba za su yi fatawa ba. Da kin ya kamata duk wacce za ta je ta auri wani nau'in mutum ba mai zama ba, sai ki nemi shawarar malamai. Akwai malaman da suna sauraron ku, ku buga ku nemi shawara ko ku turo. Yanzu duk waɗannan tambayoyin da muke karanta, wala ko mace ɗaya ba wanda muka sani, ko ina ba mu san su ba, amma turowa suke. Ki rinka neman shawara, sai malamai su baki shawara dan kar ki zo ki nadama. Kuma ki istikhara, ki ba wa Allah zaɓi lokacin da zaki aura. To ba kwa yin ko ɗaya. Yanzu kin je kin aure a yawe, kin aure tsuntsu, kullum yana sama, je ka can, je ka can, je ka can. Ya yi wata ɗaya ya tafi, ya share wasu lokuta mai tsawo, ya sake dawowa kuma ya ce zai koma, kuma kin ce ba za ki iya ba, kin hada rantsuwarki. Ɗayan biyu ne ai, ko ya ɗauke ki ya tafi da ke, ya je ya sama miki gida a inda yake, ku ci gaba da zaman aure, ko kuma ya haƙura da abin da yake a can ya zo ya zauna ya ci gaba da zama da ke, ko kuma abu na uku ku nemi ku sauwaƙe wa junanku kawai, wallahu ta'ala alam. Amma shawara ta, a lallaɓa shi ya ɗauke ki ya tafi da ke zai fi sauƙi. Idan bai zai yiwu ba, idan da yana wata uku ne, a sa ya rinka dawowa duk ƙarshen wata ko wata biyu, ya fi alheri akan ki kashe auren. Amma fa a ƙarshe idan kin tabbatar ba za ki iya jurewa ba, za ki iya cin hakkin aure, to ki nemi ya sauƙe miki ya baki takarda kurin ya tafi ya je ta yawon neman kuɗinsa ko karatunsa, ran da ya gama in ya dawo kina hanya sai ya ɗauke ki, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Ta ce yarinyar ta ce za ta yi aure, shine take tambaya wane hidimomi ne suka dace da koyarwa addini da za ta yi a auren nata, a bata a gaya mata, sannan kuma wane addu'o'i za a yi ranar bikin.
To Allah ya saka mata. Tunda muka fara tambayoyin nan, mutum ɗaya ne min addu'a a cikin masu yin tambayoyin nan. Eh, Allah miki albarka, na ji daɗin wannan addu'ar da kika yi. Eh, muna buƙatar addu'o'i wallahi. Yawwa. Muna buƙatar a yi mana addu'a. Muna kuma roƙo, muna fatan za a yi mana, don addu'o'in nan da su da taimakon Allah muke rayuwa. Kuma shi ita addu'ar ita take ba mu damar mu zo mu zauna mu gaya muku abin da za mu gaya muku. Allah ya ba mu dace, Allah ya karɓa. Ko ba ku gaya mana ba ma kun mana addu'a dai mun amsa, mun gode. Kar kuma gobe a zo a yi ta rubuta addu'o'i gaba ɗaya.
Suna yin addu'o'in ana ɗan taƙaitawa ne wajen karanta.
Oke injiniya, kai kake sau tsallakewa kenan, baka so a yi mana addu'a kenan. To Allah ya saka da alkhairi. Me take cewa?
Bikin yarta za eh me ya dace da addini.
Bikin yarta me ya kamata? Ka duba malam, mata masu ƙoƙari. Wai za ta yi bikin yarta, me ya dace da addini? Na farko, ki ba da yarki ga wanda kika yarda da addininsa. In dai ba mai addini ba ne, bana baki shawara ki miƙa yarki cikin halaka. Ku yi ƙoƙari ku zaɓa wa 'ya'yanku mazan ƙwarai, salihai na kirki, masu addini, masu tsoron Allah. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, ki fita hakkinta. Duk abin da ake na al'ada bai saba shari'a ba, na sutura da kayan gida da kayan rayuwa da kayan more rayuwa, ba laifi ku kyautata mata. Ba laifi ba ne don mutum ya inganta rayuwar 'yarsa a gidanta na aure don ta zauna ta yi zaman auren. Amma ku yi iya yanda za ku iya, banda alfahari, banda ƙarya. Idan kin yi haka baki saba ba. Sannan ki zaunar da ita, ki mata nasiha kamar yadda Ummu Hakim ta yi wa 'yarta, ta gaggaya mata abin da ya kamata ta gaya mata. Ki koya mata yi wa miji biyayya da ladabi, ta girmama shi, ta mutunta shi, ta kimanta shi, ta darajta shi. Sannan kuma uwa uba, ki ɗora ta akan ikhlasi da tsoron Allah. Ki nuna mata ta riƙe Allah, shine za ta samu nasara a zaman aurenta. Idan ta saki Allah ta kama bokaye ko ta kama ƙawaye, ta yi asara, ta taɓe. Ina miki addu'a Allah ba da lafiya da zaman lafiya a cikin wannan aure da zaki wa yarki.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana zaune da mijinta, ita take riƙe mai 'ya'yansa kusan su biyar. Ita ma tana karatu, tana HND, akwai 'yar sama da take ND, ita kuma take diploma. Yana ba wa 'yar kuɗin makaranta, amma ita matar idan ta ce ya bata kuɗin mota sai ya ce ai ta je babanta. Shine hakkin karatunsa yake kanta.
Yanzu ma ta ce akwai project, sannan yaran sun raina ta, sai ta ɗora abinci ma sai su je su buɗe tun yana tukunya su ɗiba. In ta yi magana mijin sai ya ce ai gidan ubansu ne. To yanzu dai gashi abin da yana ta damunta, shine take cewa a bata shawara.
To alamu dai wannan mata ta faɗa kan miji mai shagwaba 'ya'ya kenan. Ya fi fifita 'ya'yansa akan matarsa. Wannan rashin tarbiyya ne gaskiya, rashin sani ya kamata ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Dangane da karatun mace, yana da kyau miji ya ɗauki nauyin karatun matarsa, amma ba dole ba ne. Karatunta na boko da za ta yi, wannan kyautatawa ne, mutuntawa ne, miji ya ɗauki responsibility da nauyin matarsa ta je ta yi karatun boko ko digiri ko masters ko PhD ko whatever whatsoever. To amma dai a babi na kamala, a babi na mutunci, na sani ya kamata, yana da kyau maza ku ɗauki nauyin karatun matanku, ku taimaka musu, ku agaza musu. Amma abin da yake kan namiji na dole, abincin ci da sha da harkar aure, wannan shine ya zama dole, da iliminta kuma na addini da za ta san Allah da za ta bauta masa, don bai zai bata cikin jahilci ba. To lokacin da kika zo za ki karatun nan, ban san da wace yarjejeniya kuka yi da mijin ba za ki karatu. In ya ce ki je ki karatu, baban ki ɗauki nauyin ki, kuma baban ki da ki ƙirji ya ce eh shi zai ɗauki nauyi, da haka mijinki bai laifi ba dan bai baki kuɗin mota ba, amma ya bawa 'ya'yansa. Shi yasa ya ce ya bawa 'ya'yansa, ke ma ki tafi wajen ubanki ya baki. Da haka shi bai da interest ne akan karatunki, yana ganin karatunkin nan ubanki zai taimaka ko kanki zai taimaka, shi bai damu da wannan ba, ra'ayinsa ne haka ya ga dama. Amma a babin kamala, a babin mutunci, sani ya kamata, ya kamata ya rinka yi miki. Akwai kunya a ce matarka za ta je makaranta, wai ka ce wai ta tafi wai wajen ubanta ya bata kuɗin mota. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, akwai kunya kuma akwai rashin mutunci a ciki. Kuma aure ai akwai mutunci. Allahumma illa idan kun yi yarjejeniya daman babanki ne zai ɗauki nauyin karatunki, to a nan fa mijinki bai laifi ba gaskiya. Sannan kuma yara sun raina ta, alamu yana nuna kamar ba 'ya'yanta ba ne ba, 'ya'yan kishiyoyi ne, suna ɗebe mata abinci tun kafin ya sauka, wato gairu naziri na inahu kenan. Wato tun kafin tukunya ta sauka sun cinye. To anya ko wannan baya nuna cewa yaran nan kina barin su da yunwa?
Ai manya ne ma da hankalinsu, da hankalinsu.
Na'am. To amma me hikimar mutum abinci yana kan tukunya ya je ya
Ko da ta sauke su ɗauka.
Ok, ba sa jiran a ba su rabonsu.
Ba sa jiran a ba su.
Wannan rashin tarbiyya ne, rashin mutunci ne, rashin sani ya kamata ne. Kuma karki bari, ya kamata ki tsawatar. Idan yayi magana ki ce to ka zo ka rinƙa yi musu abincin, kana kulawa da su, kana taimaka musu.
In ya hana ta kuɗin makarantar sai ya ce mata ai ba hakkinta a kansa. Wai shine take tsoro, wai kuma fa bai taɓa sakinta ba. In ya ce ba hakkin nan nata sai ta ɗauka kamar da matsala.
A'a, ba haka ba ne. Dan mutum ya ce ba hakkinsa akan ki ba yana nufin aure ya mutu ba ne. So wannan dai miji naki akwai matsala gaskiya, ki nemi daidaitawarsa da 'ya'yan naki, kar ku yi faɗa da 'ya'yanki ko 'ya'yan mijinki, amma dai abin da suke ba daidai ba ne. Sai ki tsaya akan tukunyar, ki hana kowa ya zai ɗiba, ki ce ba za a ɗiba ba sai na gama na raba.
Ka a ƙone ta garin kokawa.
In suka zo suka kama kokawa, ki bar musu abincin, ki ce ku dafa da kanku, ke ki yi ta kanki. Wannan ba laifi kika yi ba, tunda an shigar da rashin kirki a ciki, sai a koya musu ladabi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ta ce wata baiwar Allah ce wai tana da ƙarfin sha'awa, in ta nemi mijinta baya iya biya mata buƙata sai lokacin da ya ga dama. To shine wai har ta kai ta je ta yi lalata da wata. Wai amma tun lokacin da ta yi nadama take tuba, shine take cewa me za ta yi Allah ya karɓi tubanta.
To sai ki ta sallah, kina ta addu'a, kina sadaka, kina salatin annabi, kina komawa ga Allah. Allah zai yafe miki tunda kina cikin larura ne. Ba wai na halatta miki abin da kika yi ba ne, amma dai baki kyauta ba. Lalacewar taki har ta kai ki je ki samu yar uwarki mace ki lalata da ita. Wannan wani irin rashin hankali ne. Wannan wani irin rashin sani ya kamata ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne gaskiya. I hope, ina fatan kuma ina roƙon Allah ya baki kariya da kariyarsa. Sannan kuma magana ta Allah, malam mijinta bai da kirki, shi ma ba shi da kirki, tunda in dai har matarka za ta shiga cikin wannan yanayi baka kula da ita ba, ka zalunce ta, ka shiga hakkinta. Da ki je ki wannan fa, gwanda ki nemi ya sauƙe miki, ki je ki wani sabon auren, shi yafi alheri. Kar ki sake zuwa ki maimaita wannan ƙazanta, zina ce kuma haramun ne.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce wai mai halaccin zama da mazinaci? Ta ce wallahi tun da ta auri mijinta ta gano mazinaci ne. Ta ce in za ta wanke mai kaya sai ta ga receipt na hotel. Wai har ce mata yake ai shi ba da musulmai wai yake alaka ba. Yana ganin kamar ba laifi ba ne. Da condom da waye da ta saba gani. Har take cewa kuma su a cikin wanda yake nema ɗin har sun sami lambar wayarta. Wai har bidiyo suke tura mata na lalatar da suke da mijin nata. Wallahi wai shine yake da ta gaya bata gaya masa ba, wai shine take da ta gaya masa sai yake ce mata wai ta canza layi. Wai ta canza layin waya. Ta ce kuma ta je asibiti an ce tana da infection. Har likitocin faɗa mata, gaya mata suke wai ko nema nema take ko biye biyen maza take yi. In aka yi maganin baya warkewa. Shine take neman a bata addu'a.
To wannan Allah Ubangiji ka yaye mata, ita ma mu daga hannu mata addu'a, ya Ubangiji ka bata mafita. Allah ka bata mafita, Allah ka bata mafita, Allah ka kuɓutar da ita. Wannan yar uwa da ta shiga wannan yanayi, Allah ka yaye mata. Ka ji ma wai shi alfahari yake, wai shi da arna ma yake alaka. Me arna kenan wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi yasa kullum ina faɗa a karatu, wani wata rana yake cewa wai malam, wai idan kana karatu maganganun da kake faɗa ɗin nan wai a ina kake jin su ne? To ga sunan, ai duk wanda zai ji fatawa ta mutane, in dai za a bugo maka ka saurara kuma za a rubuto ka karanta, ba abin da ba za ka ji ba a ƙasar nan. Yanzu wannan malam hankali zai ɗauka? Miji yana zina, zinan ma baya ɓoyewa, wai har ma yana gaya wa matarsa wai shi da arna yake alaƙa wai. Kuma wai baya jin cewa yana laifin. Wannan wani irin jahilin mutum ne wannan. Kuma ga ciwo ya sa mata, tana ta fama da infection, likitocin da take zuwa wajen suna ce mata wai ko tana biye biye. Baiwa Allah innocent, an zarge ta ba laifinta ba, mijinta ne mai neman matan banza. Kuma suna kiranta su zage ta ci mutunci, kuma wai mijin wai abin da zai iya yi shine ce mata wai me, wai ta canja wai waya, wai ta canja layi. Ina baki shawara gaskiya, ko dai wannan mijin nake daina ko kuma ku rabu da shi kuram. Ki nemi ya sauwaƙe miki, ba shi kaɗai bane namiji wallahi. In Allah ya sa da zamu miki addu'a, Allah sai ya baki miji ba shi ba. Amma nan ƙazamin mutum, ƙazami, ƙazantaccen mutum, mutumin wannan mijin naki ba mutumin kirki bane ba gaskiya. Inda yadda zaki ya daina ki, in babu kuma, in dai da yadda zaki, in kin ga akwai fita, dan lamarin ku kuma sai a hankali. In kin ga da lamarin fita, ki kashe auren nan. Da ki zauna da wannan ƙazamin mutum, wannan mazinaci, ya je ya ɗebo miki bala'i, ya ɗebo miki masifa. To ai ga ma dalilin ki kashe auren, tunda ya sa miki ciwo gashi nan kina ta fama da zubar da abubuwa, infection ya kama ki. Ki kashe auren murus, Allah hira ki binne shi a kabari, ki rabu da shi. Yawwa, Allah zai baki wani ba shi ba. Amma in za a yi masa wa'azi ya gyara, wannan abu ne mai kyau. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma irin wannan matsala ce, ta ce mijinta wallahi manemin mata ne. Ta ce har 'ya'yan maƙota yake nema. Kuma in ta nuna ɓacin ranta wallahi har dukanta yake, ya kore ta gidansu. Su kuma iyayenta sai su ce wai ta yi haƙuri ta zauna saboda 'ya'yanta. Wallahi shine ita ma take neman a bata shawara.
Yanzu kaga irin wannan, wato ni wato injiniya, abin da nake faɗa shine wallahi wasu iyayen ni na rasa wani irin tunani ne da su wallahi. Yanzu mutum ya ɗauki ‘yarsa ya kai ta gidan wani mai neman mata. Kai yanzu kana jin Allah ba zai tambaye ka a kiyama ba ka je ka aurar da ‘yarka auren dole ga mai neman mata? Abu na biyu, ka ɗauki ‘yarka ka kai ta gurin mai dukanta, kai baka dake ta ba, ta balaga ta girma da ‘ya'yanta yana dukanta, kuma wai ka dawo da wace aya da wani hadisi zaka ce ta je ta yi haƙuri? ‘Ya'yan ba za ku riƙe su ba? ‘Ya'yan Allah zai ba su, in ta mutu ‘ya'yan ba za su rayu ba? Wallahi wata fatawar ma sai ka rasa me ma zaka ce a cikin wannan abun wallahi. Wani abu ya munana. Baiwa Allah, kina cikin masifa, Allah ya yi miki, Allah ya baki mafita. Amma dai din ni din ma ina gaya miki kamar yadda iyayen suke gaya miki, idan da yanda zaki iya gyara mijin nan ya daina neman matan nan, to ki bi. Idan ke ce kike da matsala, gyara matsalarki, sannan kuma ki daina bari ya dake ki.
Da ya zo zai da kiki, ki filla da gudu, ki gudu, ko ki shiga ɗaki ki saka sakata, kar ki bari ya ta dukanki. Ga neman mata ga duka. Amma in kika nemi auren nan ya mutu, baki saba Allah ba. Duka wannan yau dai mun kashe aure guda nawa muka kashe ne a gurin? To ai abin ya kai ba, wato ba akwai abin da ba yanda za ka yi, dole ka ce a kashe auren nan a dolen dole. Ni ban ga dalilin da mutum zai zo yana saban Allah, yana zunubi, an haƙura ana zama da shi ba, kuma an yi mai magana ya daki mutum ba. Babu wani dalili. Allah ya yi miki, Allah ya kuɓutar da ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai shin da gaske ne in dai mace tana aiki, wai an ce miji kai ya mata sutura da na yaranta, kawai abinci da sabulu zai bata da duk wasu bukatunta da na yaranta, wai ita za ta yi?
Ba da gaske ba ne ba, son zuciya ne kawai, ba da gaske ba ne. Ku kula da wani abu guda. Duk namijin da ya ba wa matarsa dama ta je ta yi aiki, to wannan damar ya bata, aikin nan nata ne, kuɗin nan nata ne, kuma bai ɗauke ba, a ɗauke masa nauyin ci da sha da kulawa ba, ba a ɗauke ba. Idan matarka miliyan 100 take ɗauka, har yanzu matarka ce, kai zaka bata abinci, kai zaka bata sutura, kai zaka bata kaza. Allahumma illa in ita ta ga ya kamata ta taimaka maka, ta agaza maka, wannan babu laifi, za ta iya taimaka maka, za kuma ta iya agaza maka, wannan ba laifi ba ne. Don haka wannan magana ce an mace wai tana aiki, wai nauyinta ya sauka akan mijinta, wannan ba haka ba ne, ba karatu ba ne, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne ba. Ku ci gaba da kulawa da matanku, kuma ku taimaka musu je su yi aikin, su samu abin da za su rufe asirin kansu, taimaki yayansu. Bincike ma ya nuna ma yawa yawan aikin mace ma albashin ma tare da mijin ake cinyewa, yawa yawa ma tare da shi ake cinyewa. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya take cewa wai don Allah alfarmar mutuwar daren Juma'a daga wani lokaci take farawa zuwa wani lokaci, da ake cewa mutum ya mutu ranar Juma'a da daren yaushe ne?
Malamai sun saɓani dangane da daren Juma'a ɗin nan. Wasu na ganin matsalar ta biyo farko ne daga shin dare ne yake fara zuwa sai rana, ko ko rana ne take zuwa sai dare? Yanzu yau ba Juma'a ba? Yanzu ai da daddare muke, ai mun yi sallar magariba, mun yi sallar isha'i. To yanzu wannan daren da muke ciki dare ne na Juma'a ko kuma daren Asabar ne? Da yawan malamai sun tafi akan cewa dare ne yake zuwa sannan sai rana ta zo. To kenan daren Juma'a ran Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Yanzu wannan daren da muke ciki yanzu daren yana bin, wato ya Asabar ta fara, daren Asabar kenan. Gobe ne Asabar, to yanzu muna daren Asabar kenan. Ina fata ana fahimta. To duk wata alfarma da aka faɗa, kamar yanzu a ce wani ya mutu ranar Juma'a ko ya mutu daren Juma'a, in ya mutu ran Alhamis da daddare kenan, idan mun tafi akan wannan ƙaulin. Shi yasa za ga ko lissafin azumi idan aka zo yi, za a ce 1 ga Ramadan, ai za ga ana fara yin tarawihi tun yaushe. Idan yau an ce an ga wata, zai ga wasu sun fara yin tarawihi, saboda sai ka buga lissafin sai ka ga ya baka 29 daidai. Kuma zai wahala idan har ba shi dare ne yake fara zuwa ba. To kaga mutane idan an yi sallah ranar da aka ce misalin yau ne sallah, to kaga ai ana bin bashin dare ɗaya kenan. Yau da haka dare ne yake fara zuwa kafin me? Kafin yini. Amma fa wannan wani kauli ne na malamai, ba mamaki kuma ku tambayi wani malamin kuma yayi wani bayanin wadda ba wannan wadda na yi ba. Ilimi yana da yawa, kogi ne. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya barin ta fita zuwa unguwa. To duk da ya bata, kamar za ta je wani gida guda ɗaya, sai ta biya ta je kamar gidaje biyar haka. Shine take tambaya, laifi ne?
A'a, ba nan ba, ni kan za mu wannan fatawar, ni ba zan ba da wannan rashin gaskiyar ba ko da wasa. Baya barin ki ki je unguwa, mijinki ne, ke kika san yadda ke zama da shi, yana haƙuri da ke akan wasu abubuwa, ke ma ki haƙuri da shi akan wasu abubuwa, duk da ya tauye ki, ya shiga hakinki. Amma in ya ce gida ɗaya, gida ɗaya za ki je, wannan shine kamala, shine mutunci. In kika shiga na uku, na huɗu, na biyar, sai Allah ya tambaye ki, kuma sai Allah ya kama ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa yar uwarta ce take cikin matsala kusan shekaru, idan lokacin sallah ya bai kawai sai ta ji kasala, ba ta iya yi ne dai haka, tana iya yin sallah amma dai in azumi ya zo ta yi ta rashin lafiya.
To shine ake tunanin ko iskokai ne, wai kuma an yi ruƙiya ba a ganin wani alama. Shine yarinya har zama take ta kuka, wai tana cewa ko ita ba musulma ba ce, anya ko ita musulma ce? Shine suke neman a ba su shawara.
Gaskiya dai wannan kam ya fi kusa da shaidanu ɗin suke tare da ita, ya fi kusa da shaidanu. Shaidanun naki ma mutanen banza ne sosai, inda ba sa barin ki sallah, ba sa barin ki ke azumi. Wannan ya nuna ba na kirki ba ne ba gaskiya. Hakan dai za ku dage ku ta neman malamai na sunna da suka sanya ake magance irin wannan matsaloli. Ku je ku ta neman magani, ina miki albishir za ki warke. Kuma insha Allah ke musulma ne, ki daina ma kuka. Ai wannan kukan da kike yi ma ai imanin kenan ai. Da haka a hakan ba kya so, ba kya jin daɗin, a hakan za ki daure ki ta sallar, a hakan za ki daure ki ta azumin. Idan ciwon ya yi tsanani azumin ba zai yi ba, ki sha ki ciyar, ba komai. Addini sauƙi ne da shi, babu takurawa. Lokacin sallah kuma ki daure, ba kya so ɗin, ki je ki sallar a haka. Duk wanda ma yake yin azumi, ya dole yake yin azumi. Muna so mu sha ruwa amma ba za mu sha ba, sai mu daure mu hana. Hakan za ki ta kuma insha Allah ke musulma ce, kar ki damu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ta kasance ta yi an mata aiki, kamar an mata tiyata ne a asibiti lokacin da ta zo haihuwa. Shine ta ba da kwanakin ta wai wa kishiyarta tsawon wata 2 da kwana 10. To da ta gama wannan kwanakin da ta warke, sai ta ce wai a biya ta kwananta. Da ta ce a biya ta kwananta, sai mijin ya mata shiru. To sai ta ce sai ya mata shiru, wai har ta kai sai ta ce mata ya je ta kwanan a can. Shine har aka shekara guda, ta ga kuma ba za ta iya jurewa ba. Ta yi masa magana ya ƙi ya kula ta. Ta je ta yi masa Allah ya isa ita da kishiyar. Shine take cewa mai hukuncin hakan?
Ke ma dai ina ga kina da shegen son zuciya da rashin gaskiya a cikin sha'aninki. Yanzu mutum ya je kwanta a asibiti, aka miki tiyata, baki da lafiya, ki ɗauki kwanaki ki baya wa abokiyar ki. Ke fa kika ce ba da kwanakin ki kai. An taɓa kyauta an ƙwace? Baki da hujja, baki da daidai. Mijinki ya fi ki gaskiya ana.
Mijin ne ya ba da kwanakin.
Ban gane ba ma. Kamar yaya?
Kamar ba ita ta ba da kwanakin ba.
Ah, to na ji, to na ji, to na ji, to na ji.
Mijin ne ya ba da kwanakin.
To ai shi kwana ba hakkin miji ba ne. Yaya mutum zai ɗauki abin da ba hakkinsa ya bayar ba? Ka ɗauki hular da ba taka ba ka bayar? Ka ɗauki motar da ba taka ba ka bayar? Duk matar da mijinta ya ɗauki kwananta ya ba wata, ya rena mata hankali. Ba hakkinsa ba ne, kwata-kwata ba hakkin miji ba ne kwana. Shi kam zuwa zai hakkin mace ce, shi sa ita take mutalaba, in bai zo da wuri ba ta faɗa, in ya fita da wuri ta yi magana. Amma magana cewa ya ɗauki kwananta ya bayar, wannan ba daidai ba ne ba. To a yi mana afuwa, ni ɗazun na ɗauka ita ce ta ba wa kishiyar kwananta, ta ce tun da ban da lafiya, tun da ban da lafiya, ki je ki riƙe miji. To wannan tana da dama ta yi hakkinta ne, kamar yadda Nana Sauda ta ɗauki kwanakinta ta ba wa Aisha. Yanzu inda hakkin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama kwanan, ko da yake shi manzon Allah hukuncinsa daban ne akan wannan, to kaga ai, amma yana koya wa al'umma ne su koya. Nana Sauda ita da kanta ta ɗauki kwananta ta ba wa Aisha. Kaga ai Annabi ya ce zai sauke wa Nana Sauda ya rabu da ita saboda shekarun, ta ce a'a, tana so ta mutu ƙarƙashin sa, amma sai ta ɗauki kwanakin. Kaga wannan yana nuna ashe hakkin kwana hakkin mace ne, ba hakkin namiji ba ne. Da haka maza ku daina tasarrufi kawai mutum ya ga dama ya ɗauki kwana ya ba wance. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma daga nan nake fahimtar cewa tunda ta ce a biya ta kwanakinta, to bata saba wa Allah ba, ta yi daidai, lalle a biya ta kwanakinta. To kuma yanzu gashi ya zuciya ta fa ya shekara.
In kai magana wai sai ta ce wai shi yaki, da ta yi wa kishiyar magana sai kishiyar ta ce wai shi yaki ya dawo.
Ato sun haɗu sun zama azzalumai. Wannan Allah ya san take, Allah sa ta ci in ba su tuba ba. Allah ya sa mijinki ya ji tsoron Allah ya dawo. Mijinki ya cuce ki, mijinki ya zalunce ki, mijinki ya shiga hakkinki. Mijin da ya ƙaurace wa mata sai koma ɗakin kishiya, ita kuma ita ma kishiyan in ji mata algunguma in ji ku da faɗa. Ki je ki riƙe mijin da ba hakkinki ba ne wannan kwanakin, ki je ki ta kwana da miji ya zo ba za ki gaya masa gaskiya ba, ya ji tsoron Allah ba. Haka wasu matan suke da munafurcin tsiya da rashin gaskiya wallahi. Miji ya zo ya ta rashin gaskiya a ɗakin ki, kina goyon baya.